وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi na wannan gari na Yawunde a ƙasar Kamaru, a wannan unguwa ta Nkolbisson, unguwa ta 'yan uwa musulmi Hausawa waɗanda suka fi rinjayen jama'a a wannan wuri. Ina farin cikin kasancewa ta a wannan unguwa. Hausawa da Fulani duka 'yan uwana Fulɓe, sannu moɗon, Allah hokku juutal balɗe. A wannan makaranta mai albarka, kuma a wannan mu'assasa ta ilimi mai albarka a wannan ƙasa ta Kamaru, barkanku da zuwa, barkanmu da haɗuwa. Ina fatan Allah ya sa yadda muka fara lafiya mu kuma gama lafiya. Zan yi magana ne akan wani abu mai muhimmanci a rayuwarmu, wanda kowane ɗaya daga cikinmu yana da buƙatarsa kuma yana yi. Sai dai wasu sun munana, wasu sun kyautata, wasu kuma suna yin laifi, wasu suna kuskure a cikin wannan abu. Kuma daman shi addinin Musulunci an yi shi ne don a yi nasiha, a faɗakar kuma a gyara kurakurai. Zan yi magana akan addu'a. Menene addu'a? Muhimmancin addu'a, haɗarin ƙin yin addu'a, kurakurai da laifuffuka da mutane suke akan addu'a. Da ƙarshe kuma zan ba da wasu 'yan nasihu gajejjeru ga mazauna wannan unguwa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan lokaci ya ba mu. Idan an ce addu'a, abin da ake nufi da addu'a wato shine at-tazallul wal iftiqaru ila Allah tabaraka wa ta'ala wal istikanati lahu. Ƙanƙan da kai, nuna buƙatuwa zuwa ga Allah ta'ala, nuna gajiyawa, mutum ya nuna cewa shi yana da buƙata a wajen Allah, yana so Allah ya yi masa, yana so Allah ya bashi. Kwaɗayi, ɗaga hannu, nema a wajen Allah. Duk wani ɗan adam da ka sani, ko dabba, ko aljani, ko meye da ka sani a cikin duniya, yana da buƙata a wajen Allah. Ba wanda bai da buƙata a wajen Allah. Allah shi ya halicce mu kuma ya kwaɗaitar da mu mu roƙe shi. Kamalar Allah, cikar Allah, isan Allah, tausayin Allah, jin ƙayin Allah, shi ya halicce mu kuma shi ya ce mu roƙe shi. Ko ɗan adam ne ya maka alƙawari ya ce ga abu kaza, roƙe ni zan baka, insha Allah idan ka roƙe shi zai baka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, a cikin Suratu Ghafir.
Ubangijinku ya gaya muku, ya ku bayi, ku roƙe ni zan amsa muku. Duk wanda yake da matsala ya gaya wa Allah. Ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Wanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, Allah ya ce sai sun shiga wutar jahannama suna kaskantattu, tozartattu, wulakantattu. Ud'u rabbakum tadarruan. Allah ya ce ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙanƙan da kai, kuma kuna masu sauƙaƙa sauti, kuna masu ɓoye kanku, kuna masu karanta sautinku, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Araf. Kaga nan ma cewa Allah ya ka roƙe shi. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a. Waye ne yake amsa buƙatar wanda ya shiga matsi, wanda ya shiga buƙata, wanda ya shiga damuwa? Waye isa yayi, inji Allah? Wa yake yaye muku baƙin ciki da damuwa? Wa yake raba ku da asara? Wa yake raba ku da ɓacin rai? Wane ne in kun shiga wani yanayi kuke cewa ya baku, ya baku? Akwai wani ɗan adam da ya isa ya biya muku buƙata in ba Allah ba? Yanzu duka da muka zo nan gaba ɗaya, duk ba wanda bai ci abinci ba a cikinmu, ba wanda bai sha abin sha ba, amma duka Allah ne ya bamu. Yau in muka taru a gidan wani, dukanmu nan muka ce shi zai bamu ci da sha da safe da rana da daddare, wallahi ba zai iya ba. Ko shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne. Kowannenmu idan garin Allah ya waye yana tashi ya fita ya je ya nemo faɗi tashi, kuma kowa idan ya fita sai ya samu. Wa yake bayarwa? Allah. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah. Allah ya ce idan cuta ta same ku, kuna kan ruwa, a lokacin kuke tuna Allah, saboda kun san ba wanda ya isa ya kuɓutar da ku akan ruwa in ba Allah ba. Duba yawan ruwa, jirgi ya lalace ko ya kife ko iska ta kaɗar da shi, yana tangal-tangal zai barar da ku, ba wanda za ku iya kira in ba Allah ba. Kafiri wanda ba musulmi ba malam, shi ma yana kiran Allah, yana roƙon Allah. Wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. In suka hau kan jirgi su ta kiran Allah, a lokacin tunda suna kan jirgin ruwa suna ganin mutuwa, suna ganin halaka, a lokacin sai su nuna cewa sun san Allah, su ta kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya kuɓutar da su sun dawo gida suna kan titi, shikenan sai su yi ta shirka da Allah. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa addu'a huwa ibada. Addu'a, daga hannu ka roki Allah, ya ku yan uwana fa shine ibada din. Duk wanda ya daga hannu ya kira Allah yayi ibada, kuma Allah zai karɓa. A wata riwaya ta Imam Abu Dawuda din, Annabi ya ce inna Allah hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa'a yadahu. Allah mai kunya ne, Allah mai karamci ne, irin wanda ya dace da shi. Allah yana jin kunyar bawa idza rafa'a yadahu ilaihi an yaruddahuma sifran. Allah baya so in bawa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah yana da kunya, Allah yana da karamci, baya so idan bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya haka, ya sauke hannunsa ya dawo da su sifran, empty, Allah bai biya mai buƙatar shi ba. Idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana muhimmancin idan za mu yi addu'a mu rinka ɗaga hannu Roƙi Allah mu gaya masa, yana jin mu, yana jin babba, yana jin yaro, yana jin namiji, yana jin mace. To jama'a, akwai abubuwan da ya kamata a kula da su. Duk wanda yake so idan ya yi addu'a Allah ya karɓa, abu na farko da zai fara mai da hankali a kai shine ya rinka cin halal. Aklul halal, kyautata hanyar neman abinci. Ku yi ƙoƙari ku tara halal, ku ci halal, ku ciyar da iyalinku halal, ku ciyar da 'ya'yanku halal. In kun ɗaga hannu kun roƙi Allah, Allah zai karɓa. Amma duk mutumin da ya rungumi haram, yana mu'amala da haram, ya ci haram, ya sha haram, ya saka riga ta haram, ya gina gida da kuɗin haram, ya hau mota da haram, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuzziya bil harami, fa anna yustajabu lah. Annabi ya ce abincinka haram, ruwan shanki haram, riga haram, zani hijabi haram, kuma a zo a ciyar da mutum da haram, kuma ya daga hannu wai ya ce Allah ya bashi. Annabi ya ce ta yaya Allah zai karɓa maka? Da haka duk wanda yake so idan ya kira Allah, Allah ya karɓa, to ya yi ƙoƙari ya kyautata nema, ya nemi halal. Abu na biyu, roƙon Allah addu'a larura ne, dole ne. Ba alfarmarku ake nema ba, ba shawara ake baku ba. Bai zai taɓa yiwa ka rayu ba ka roƙi Allah ba. Ba wani wanda ya isa ya ce ya wadata da Allah. Yanzu kafiri fa za ka je wajensa sai ce kai mun addu'a. Mun samu labari akwai waɗanda ba musulmai ba, sai mutum ya tara malamai ya biya musu kuɗin umra da aikin hajji, su je su yi ta zagayawa a ɗakin Ka'aba suna kiran sunansa saboda mulkinsa, suna so Allah ya dawo masa da mulki, ko yana neman kujerar siyasa, kaga ana masa addu'a. Arni fa, ba musulmi ba, amma ya yadda da addu'a. Akwai wanda ya kira malamai ma'addata ƙur'ani, ba musulmi ba ne fa, ya tara su a gidansa, ya ce ai ta karanta masa ƙur'ani ana sauke masa. Kuma suka haɗu ɗin, suka je suka yi, aka biya su, suka ci abinci, ya sassallame su, ya ce kun gaya wa Allah? Suka ce eh. Ya ce to na gode. Jama'a, wannan mutum ba musulmi ba ne. Yanzu ba ina magana akan hakan ya halatta ne ko bai halatta ba, ba shi nake magana ba. Ina so in nuna maka idan har kafiri ya yadda zai roƙi Allah, ya kamata ka kwanta bacci baka addu'a? Ya kamata ki miƙe ƙafa baki roƙon Allah? Kai yanzu duniyar nan da take cike da baƙin ciki, take cike da sharri, take cike da hassada, maƙiya sun yawa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, sai ka kwanta kana bacci baka addu'a, baka sa yayanka su yi maka addu'a. Kasuwancinka kana jin zai tafi baka addu'a? Mulkinka da sarautarka da kake kana jin zai gudana baka addu'a? Ayyukan da kake yi, aikin gwamnatin da kake, wannan ofis da aka baka, kana jin za ka iya zama baka addu'a? Ke yanzu gidanki da kike zaman aure, kina jin za ki zauna baki addu'a? Wannan mijin da kika aura hankalinki a kwance, kina jin baki roƙi Allah ba, ba za a raba ki da shi ba? Abokiyar zamanki da kike fama da ita, kina jin in baki dage da addu'a ba, ba sai ta kore ki ba? Kai ɗalibi da kake zuwa makaranta, kai baka da buƙatar addu'a? Ba za ka roƙi Allah ya taimake ka kan abin da kake yi ba? Ibn Taymiyya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, yake cewa, ya ce wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala Ya sanya zukatan bayi a cikin zuciyar bayi. Duk wani bawa da ka sani ya sani cewa ba wanda ya fi Allah ajallu wa a'zamu wa a'la wa a'lamu wa akmalu min kulli shay. Ba wanda ya fi Allah girma, ba wanda ya fi Allah ɗaukaka, ba wanda ya fi Allah sani, ilimi, ba wanda ya fi Allah cika, ya fi komai cika tabaraka wa ta'ala. Shi yasa suke daga hannu su roƙe shi. Ɗabi'a ne na cewa duk wata halitta ta san Allah ya fi ta. Ko Fir'auna da yake cewa ana rabbukumul a'la, wallahi ya san akwai Allah kuma ya san Allah ya fi shi. Duba dai mulki da sarauta irin na Fir'auna, amma in ya koma gida a ɗakinsa zuwa yake tsuguna ya roƙi Allah. Addu'a tana da falala. Daga cikin falalan addu'a akwai cewa ita addu'a ita min ajallil ibadat, tana daga cikin ibadodi da suka fi kowane ibada girma. Ta fi kowace ibada girma, saboda ba abin da Allah yake so irin ya ga bawa ya ɗaga hannu ya kira shi, sai Allah ya ce, a yanzu wannan bawan ashe ya san da ni har yake kira na ya roƙe ni, to tun da ya roƙe ni, ni kuma zan amsa masa, zan amsa masa. Alima anna lahu rabbun, ya sani cewa yana da Ubangiji, wanda wannan ubangijin in ya roƙe shi kuma zai amsa masa. Haka ake so Allah ya ga kana roƙonsa, ka yadda akwai shi, ko da kana da laifi. Malam, wani mutum ne fa ya kashe mutum 99. Malamai sun gaya muku wannan hadisin. Ɗan adam ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, sai da ya kashe mutum 99. Ya zo ya samu wani mai bauta, ya ce ina so zan tuba, ina so zan roƙi Allah zan tuba, zan iya tuba? Wannan mai bautan ya ce masa ina, ai baka isa ka tuba ba. Ya ce to, ya ce to tunda ba zan tuba ba, bari in kammala da kai, in cika 100 daidai lissafi kenan, in an je wajen Allah an san yadda za a yi. Ya kashe shi. Bayan ya ɗauki lokaci mai tsawo, ya daɗa tuna fa akwai Allah, fa akwai kiyama, ha, akwai mutuwa. Duk abin da kika yi, duk abin da ka yi, akwai fa ranar ƙarshe, ranar gobe. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana nan a madakata yana jira. Ya tashi ya nemi wani malamin, ya ce bari dai ya je da da tambaya, yana so ya roki Allah ya tuba. Ya je wajen malami ya tambaye shi, ya ce kaji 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 abin da na yi, zan iya tuba? Malami ya ce wa man yahulu bainaka wa bainat tauba, waye sai shiga tsakaninka da Allah, tsakaninka da tuba? Ka ɗaga hannu ka roƙe shi zai amsa maka. Ya ce amma ina baka shawara, wannan gari da kai ta kashe mutane ka bar garin, ka koma wani gari da ake ibada ake bauta Allah Tabaraka wa ta'ala, shine za a gaskata tubanka. Ka kama hanya ya tafi, ya bar garin da ya kakkashe mutane. A hanya mutuwa ta zo masa, ya faɗi ya mutu a hanya. Mala'ikan azaba da mala'ikan rahama suka zo suna jayayya a kansa. Mala'ikan azaba ya ce shi zai ɗauke shi kai shi wuta, mala'ikan rahama ya ce shi zai ɗauke shi kai shi aljanna. Aka yi ta musu. Allah ya turo wani mala'ikan na uku ya raba gardama, ya ce ku duba wannan mutumin, idan gangan jikinsa ya fi kusa da garin da zai je tuba ɗin, to a yi haƙuri mala'ikan rahama ya ɗauke shi, Allah ya karɓi tubansa, addu'arsa ta karɓu.
Idan kuma aka ga gangan jikinsa ya fi kusa da wancan gari da ya yi barna, to wannan ya nuna Allah bai karɓi tubansa ba, mala'ikan azaba ya ɗauke shi ya tafi da shi jahannama. Wallahi malam, ana dubawa, a wata riwaya aka ce qisu bainal ardaini, mala'ikan ya ce ai kiyasi, a auna tsakanin garurukan guda biyu. Da aka auna sai aka samu garin da ya tafi tuban ya fi kusa da garin, ƙirjinsa ya fada cikin garin, ɓangaren garin. Sai mala'ikan rahama ya ce ha, nawa ne. Shikenan, ya yi addu'a, Allah ya karɓa. Mutum ya kashe mutum 100, ya roƙi Allah, Allah ya yafe masa. Annabi sallallahu alaihi sallama ya ba da labari. Ashe wannan yana nuna cewa roƙon Allah yana da amfani. Roƙon Allah tseratar da bawa yake daga azabar Allah. Bayan wannan, addu'a sababi ne na kyautata alaƙar bawa da Ubangijinsa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ko mutane, ku ne mabukata, ku ne fakirai, ku ne talakawa zuwa ga Allah. Allah ya nuna ku mabukata ne. Akwai wani wanda ya isa daga hannu ya ce bai da buƙata wajen Allah? Antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya buƙatar? Kuna daga hannu ku roƙe shi. Safiya a roƙe shi, da rana a roƙe shi, da daddare ma a roƙe shi. Addu'a abincin zuciya ne, addu'a abincin gangan jiki ne na mumini. Ba yanda za a yi mumini ya rayu baya addu'a. Yanda ka san ba yanda za a yi mumini ya rayu bai ci abinci ba, to mumini mai imani baya rayuwa baya daga hannu yana roƙon Allah. Addu'a ibada ce mai sauƙi, ba ta da wahala. Tana cikin ibadun da ba su da wahala. Kawai daga hannu za ka yi ka ce Allah ya maka. Kana iya yin ta a ɗakinka, a kan gadonka, a masallacinka. Kana iya tafiya ka je umra ko aikin hajji. Kana iya yi a shagonka, kana iya yi a makarantarka, kana iya addu'a a ofishinka, kana iya addu'a kana kan tafiya. Ba inda ba za ka daga hannu ka roƙi Allah ba. Addu'a ce mai sauƙi, ba ta da wahala. Ibada ce mai sauƙi, ba ta da wahala. Addu'a sifar annabawa ne. Duk annabawan Allah ba wanda bai kira Allah ba. Kaga dai ba wanda ya kai annabi daraja ko? To sun roƙe shi, kowa ya roƙe shi. Ƙur'ani duk ya ba da labari, da lokaci da duk sai mun kawo annabawan da Allah ya kawo cikin Ƙur'ani, ba wanda bai roƙi Allah ba. To idan har annabi ya daga hannu ya roƙi Allah akan abubuwansa, ke kai ya kamata ku zauna ba ku addu'a? Akwai wani wanda ya isa ya ce shi bai da buƙata a wajen Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da addu'ar da zai yi Allah zai cece mu a kiyama. Addu'a. Don idan an tada alkiyama kowa ya mutu, mala'ika Israfilu ya zo ya fusa ƙaho, kowa ya tashi ya miƙe tsaye, aka haɗu a filin tashin alkiyama. To da addu'ar annabi za a kuɓuta. Allah zai yi fushi da mutane irin fushin da bai taɓa yi ba a ranar hisabi kenan. Zai bar mutane shekara 40. Kun san shekara 40? Kun san shekara alkiyama? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana ɗaya, ha, rana ɗaya a wajen Allah, lissafin alkiyama ba irin lissafin duniya ba ne. Rana ɗaya a wajen Allah inda rabbika ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'udduna, a irin lissafin ku na duniya. Kwana ɗaya a kiyama, in ka yi kwana ɗaya to shekara 1000 nan duniya shine kwana ɗaya a kiyama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka rufa mana asiri. Labarin alkiyama ba shi da daɗi. Tashin hankalin da ke cikin kiyama. Yanzu kaga misalin ko sati 2 kawai aka baka a wuta, 2 weeks, Sati 2 kawai aka ce ka yi. Shekara dubun duniya, dubu, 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 dubu. So adadin kwanakin sati 2, ai mutum ya shiga uku. Ibada kala-kala ce, addu'a kala-kala ce. Gabar magana ta uku, addu'a nau'i-nau'i kala-kala ce. Akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Ina so mutane su fahimci waɗannan abubuwan guda biyu. Idan an ce du'a'u ibada, kama a sallah, idan an yi da sallah, mutum ya ce, "Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," tasbihi 33, tahmidi 33, takbiri 33 ko 34, salatin annabi, duk abin da dai ake yi bayan an yi da sallah, wannan sunansa du'a'u ibada. To wannan du'a'u ibada ita ce aka ce idan mutum musulmi ya gama sallar farilla ya yi ta, shine addu'a bayan sallah. Ku fahimci karatun. An ce a yi addu'a bayan sallah, to ana nufin du'a'u ibada. Abu na biyu, akwai du'a'u mas'ala. Du'a'u mas'ala ana nufin addu'ar da mutum zai ɗaga hannu ya roƙi Allah, ko ya faɗa a cikin sujjada, ko kuma ya miƙe da daddare bayan ya yi ibada, ya yi nafila, ya gaya wa Allah yana da kaza, yana da kaza, ko wacce yake a umra, ko da yake a dawafi, ko wacce yake a Arafat, ko da yake a wajen sa'ayi, ko da yake idan ya zo Zamzam, ko wanda yake yi idan ruwan sama ya taso da sauransu. Wannan sunan shi du'a'u mas'ala. Duka Allah yana da buƙatar bawa ya yi, ko dai du'a'u ibada ko du'a'u mas'ala. To amma wacce ce ake yin ta bayan sallah ta farilla? Ita ce du'a'u ibada. Abinda mutane suke yi bayan yi da sallar farilla, mutum ya daga hannu yana haka, "Allah ka bani kaza, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka bani kaza," bayan gama farilla, wannan kuskure ne, haka malamai suka faɗa. Duk wata buƙata da kake so ka roƙi Allah, to za ka roƙe shi ne a cikin sallar. Ana du'a'u mas'ala a cikin sujjada. Duk abin da kake so ka kimtsa shi a cikin sujjada ka, ko ki kimtsa shi a cikin sujjada ki, Allah yana karɓa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idan kun yi sujjada ku dage, fajtahidu fihi biddu'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ku dage, ku dage da yin addu'a a cikin sujjada, saboda me? Lokaci ne da ya fi dacewa Allah ya karɓa muku addu'a. Amma mutane sai su sujjada ba su addu'a, sai mutum yana ta jiran liman ya yi shiru. In an yi sujjada addu'a ke a cikin sallah gaba ɗaya, babu wurin da ake so a tsananta addu'a irin cikin sujjada. Idan mutum ya yi tahiya ya gama, ana du'a'u mas'ala. Ka gama tahiyar ƙarshe, za ka roƙi Allah ya baka kaza, ya raba ka da kaza. Sayyidina Abubakar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Allimni du'aan ad'u bihi fi salati." Ka karantar da ni, koya mini wata addu'a da zan yi a cikin sallata. Ai yana nufin du'a'u mas'ala. Annabi ya koya masa, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira." Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Wala yaghfiru dhunuba illa anta. Ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. Faghfir li maghfiratan min indika. Kai mun gafara, gafara daga wajenka. Warhamni, ka ji kaina, ka tausaya min, innaka antal ghafurur rahim. Lalle kai mai gafara ne, mai jin kai ne, tabaraka wa ta'ala. Kullum idan Sayyidina Abubakar yayi sallah, yayi tahiya, sai ya roki Allah wannan addu'a. Yau mu ma tana cikin addu'a da aka koya mana, idan mun yi tahiya mun gama abduhu wa rasuluhu, mun yi salatin annabi, kuma mu yi wannan addu'a.
Kenan ana yin addu'a bayan tahiyya. Za ka daɗe kana yin addu'a bayan tahiyya ta ƙarshe. Ana yin addu'a a cikin sujada, a cikin ruku'i tasbihi ake. Fa amma ruku', in ji Annabi, fa azimu fihi rabb. Idan kun yi ruku'i, ku girmama Ubangijinku a ciki. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Shi ake ta maimaitawa ruku'i. Da haka waɗanda idan an yi sallah a masallaci suke cewa kawo salatin Annabi goma goma, a kawo Fatiha ƙafa kaza, Fatiha da salatul fati, a kawo ƙulhuwallahu ƙafa uku ga walidanmu, ya kafi ya shafi, a kawo kaza. Cewa kai idan an idar da sallah, kowane mai sallah a ƙyale shi ya yi addu'arsa, du'a'u ibada shi kadai. Ga ta nan na gaya muku abin da ake yi. Amma a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza fa, a'a, wannan kam Annabi bai yi ba, amma dai mutane suna yi a sallolinsu. Amma shi dai Annabi, in dai za ka yi sallah irin ta Annabi, sallu kama ra'aytumuni usalli, to Annabi bai yi ba. Malamai, ku koya wa mutane sunna. Malamai, ku koya wa mutane abin da Annabi ya ce ku koya musu. Limamai, ku ɗora mutane akan daidai. Kar ku ɗora mutane akan gargajiya, kar ku ɗora mutane akan mun ga ana yi. Da haka kowa idan ya idar da sallah, wannan Allahumma anta salamu wa minka salamu, tasbihi, subhanallahi 33, istighfari, salatin Annabi, wannan duk du'a ibada ne, zai iya gama. Amma bayan sallan nafila, in mutum ya yi sallan nafila, ya halatta ya daga hannu ya gaya wa Allah duk bukatunsa. Allah ka ƙara min lafiya, Allah ka raba ni da talauci, Allah ka kiyaye min mahaifina, Allah ka sa ya warke bai da lafiya, Allah ka bani aikin yi, Allah ka raba ni da kaza, Allah ka raba ni da sharrin kishiya, Allah ka raba ni da fitinarta da waye ɗinta. Allah komai kake buƙata. Eh to ai ka san waɗannan bayan Allah, babban abin da yake damun su kishiya. Idan aka zo wa'azi ma ba a ce a yi addu'a Allah raba su da sharrin kishiya ba, ai suna bin bashi ai. Allah ya yi muku. Ku kuna mamakin kishi ko? Mamaki kuke, ku daina zargin matan ku don suna kishi. Kai, ku je ku yi ta kishi, amma kar ku yi na rashin hankali. Kar a yi kishin yanka ɗan kishiya, kar a yi kishin sa wa ɗan kishiya shinkafar bera. Amma mace ta tsaya ta yi kishi in ta ga mijinta yana duba hoton mace a waya, ban yadda ba, wallahi ba zan yadda ba, wallahi ba zan yadda ba. Ke kishi ya halatta. Ki karɓo wayar, ki ce kawo a sa maka caji, wayar ka ba caji, bari a sa, ki kashe ta, ki kwalliya, ki zo ki zare ido a gabansa, ya ka gani? Wannan ya halatta. Irin wannan kishin ake so. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku yi haƙuri, ba goyon bayansa ba nake ba. Wata rana yana ɗakin Nana Aisha, malam barin ɗan ari, barin ce barin saki hanya ba. Eh, barin ɗan abin nan. Ka dai gane ko? To madalla. Wata rana Annabi yana ɗakin Nana Aisha, sai ga abinci an kawo. Ha, ranar girkin Nana Aisha, ta duba sai ta ga kwanon abinci da ɗumi. Sai ta tashi ta ce daga ina? Sai ɗan aikin ya ce daga gidan Zainab. To Zainab binti Jahsh ɗaya ce daga cikin matan Annabi. Ita ta aiko ka ka kawo abinci, Annabi yana ɗakina? Ya ce eh. Abincin nawaye? Ya ce na Annabi ne. Ta sa hannu haka ta buge kwanan. Nana Aisha ta fasa kwanan. Kwanan daman na ainihin wato na itace ne, akwashi ne. Abinci ya zube ya bare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ji ana hayaniya, sai ya fito, ya gai?
Sai ga ashe na Aisha ne take ta bari, kishi ya kama ta, sai ce ha gharat ummukum, ummul mu'minin Aisha ta yi kishi, ummul mu'minin Aisha ta yi kishi. Sai ce to qas'atun bi qas'atin wa saridin bi saridin. Aisha, yanda kika fasa kwanan nan zaki biya, abincin da aka kawo nawa ne ba naki ba ne, zaki biya. Sai da Aisha ta biya kwano kuma ta biya abincin. Kaga an yi kishi a gidan Annabi. Yanzu kai daidai ne ka ce wai a gidanka wai ba za a yi kishi ba? Dole sai sun yi kishi. Wallahi duk imaninka, duk tsoronka da mata suke ji, ina tabbatar maka wallahi baka isa ka hana mace kishi ba, sai dai in ka gani wani abin ka kau da kai ka nuna ma baka gani ba. Inda kowa suke yi kuma to in kaga za ka raba ka raba, in kuma ba za ka raba ba ka turo a raba su. Dan wani ya je zai raba matansa biyu suna faɗa, ya kuskure ya jawo ɗaya, da ya jawo ɗaya ɗayan ta bi ta ta duka, dukan ta kike yi, kar ki ƙara dukanta. Abba ai sai faɗa ya dawo kanta, ba sai ta fara kutubarsa ba shi. Ta ce ya za ka riƙe ni ana duka na? Ya ce wallahi raba ku na zo yi. To shi yasa maza suke jin tsoron raba mata in suna faɗa. Almuhim, an yi kishi a gidan Annabi. Nana Aisha take ta gane cewa Annabi yana zuwa a gidan wasu daga cikin matan shi, suna dan bashi abu yana sha. Sai ta haɗa baki da sauran mata ta ce da Allah idan Annabi ya zo, kowace ya zo ɗakinta ta ce ya ta ji bakinsa yana wari. Ka duba kishin mata ba a gidan Annabi, saboda shi Annabi ba abin da yake irin a ce wani abu yana ɗoyi a jikinsa. Da ya zo aka gaya masa haka sai ce a ba wani abu bane, zuma ce na je ɗakin wance ta bani. Ashe kishi suke, dan me yasa Annabi zai je ɗakin wata a cikin matansa ta lulluɓe shi, ta rufe shi, ta ɗauki zani ta bashi zuma a ɓoye? Sai aka hana shi. Ya yi zuciya ce ya ma daina sha. Suka yi ta murna suna jin daɗi. Da haka akwai kishi, mata za su yi kishi, amma mu abin da muke cewa ku daina kishin rashin hankali. Wata kishiya wai mijinta zai ƙara aure. Aure za ka ƙara? Ya ce Allah ne mai ƙaddara, da yake matsoraci ne ba zai iya faɗa ba. Ya ce ai magana aure Allah ne yake ƙaddarawa. Matsoraci, ka fito fili ka in ka isa ka faɗa mana. Wai Allah ne yake ƙaddarawa. Ta ce to shikenan. Wata rana yana kwance, iya kwance, sai ta ɗauko fetur da ashana, wallahi ta bunka masa. Ta ce da kamun kishiya a gidan nan gwanda in bunka maka wuta ka ƙone gaba ɗaya, ni na rasa, budurwar ta kamata rasa. Wannan an yi abin ya faru. Da ya ji wuta ta fara cinsa yana baccin safe yana wayyo wayyo. Ta ce ƙonewa za ka yi, ba dai aure za ka ƙara ba. Ta ƙyar Allah ya tambaye shi, ya taimake shi ya samu ya kashe wutan nan, ta ci rabinsa. Akwai matar da wai ta ji mijinta yana waya da wata, wai waya yake yi da wata, daga saman bene, dogon bene haka ta an gizo shi. Billahi lazimu haka ya faɗo da wayar, ya faɗi wuyansa ya karye ya mutu. Irin wannan kishi na dabbanci ne. Irin wannan kishin, ya ku iyayena mata, na rashin hankali ne. Akwai matar da ta kashe mijinta saboda kishi, wai zai ƙara aure. Shi kuma zuwa ta tarar da shi yana kwance, tun da ya shirya ya gina gida ya gyara ya yi komai, zai ƙara mata kishiya. Reza ta samu, an san reza ko? Yana kwance da daddare sai ya ji ana masa sabuwar kaciya bayan wanda aka masa tun yana shekara 7. Ya ɗauka mafarki ne, ashe da gaske ne. Kafin ya farga ta yanke gaban, sai lahira. Irin wannan kishi na mata rashin hankali ne. Akwai wadda ta kashe ɗan kishiyarta, ta ce ba na son ganinsa. Irin wannan kishin baya da kyau. Amma dan mace ta nuna damuwa da mijinta, baya cin abincin ki ta kuka saboda baya ci, ya halatta. Yana yawan yi miki chatin da daddare kullum, idan ya zo yana ta chatin baya kula da ke, Ki kishi, ki nuna wannan ya halatta. Ki zo ki tai mai kuka yanda ake wa maza in kuna so ku yaudare su. In ya miki ba daidai ba, ki bari sai ya kwanta ya fara bacci, sai ki zauna a kusa da shi, ke kar ki kwanta, sai ki fara fidda hawaye. Daman kuka ba wahala wajen ku. Sai ki zo daidai kan goshinsa, sai ki rinka haka kina ɗiga masa hawaye, zai ji ruwa ruwa, sai ga kuka, sai ki fara. Kin ga wannan nishin da kike na kuka, wallahi sai baccin ya ɗauke gaba ɗaya. Zai ce, "Me ya same ki? Me ya same ki?" Zai tallafo ki, "Me ya dame ki?" Ki ta shesheka, ki ta shesheka, sai kin ga ya gigita, sai ki ce, "Ga abin da kake min ba na jin daɗi, zuciyata kamar za ta fashe." Zai ce, "An daina daga yau." Wai malam ya ce in mai imani ne, amma mara imani ne zai ce, "Ki gama kukanki kuma gobe zan koma harkata." Allah gyara halinmu. Mata, ku yi haƙuri, na san kuna kan haƙuri da maza. Mazan wannan zamani sai dai addu'a. Daman shi yasa na kawo muku wannan kissar. Duk wacce take so ta mallaki mijinta, wallahi ta kama addu'a. Idan baki riƙe addu'a ba, taurin kan namijin wannan zamanin, wallahi sai ya zubar da ke, ya kai ki ya baro. Da haka yanzu an gane bambancin du'a'u ibada, du'a'u matsala ko? To akwai ladabban yin addu'a, zan faɗe su a gurguje. Duk wanda zai yi addu'a ta musamman ana so ya yi alwala. Yana da kyau ko da mutum bai yi sallah ba, to ya yi addu'a, ya daga hannu ya roƙi Allah. Abu na biyu, fuskantar alƙibla. Ana so idan za a roƙi Allah a kalli gabar inda hali. Ba dole ba ne, duka waɗannan abubuwan da na faɗa ba dole ba ne, amma an so. Duk wanda yake so ya kwangila, gwamnati ta karɓi kwangila, ai yana gyarawa ko? To kai ma, ke ma, idan za ku roƙi Allah, to ku yi abin da shari'a ta ce a yi. Ana so a yabi Allah. Allah yana son kirari: ya mai sammai, ya mai ƙasai, ya mahalicci, ya mai kashewa, ya mai rayawa, ya arrazzaku mai bayarwa, ya mai hanawa. Ya Allah, in baka bani ba, wa zai bani? Ya Allah, idan ka hana ni, ina zan je in nema? Allahu akbar. Ya Allah, bani da wani in ba kai ba. Wannan duk shimfiɗa ne kake yi wa Allah kirari, sai tsulum ka jefa addu'arka. Malamai suka ce duk addu'ar da aka yi wa Allah kirari kafin a roƙe shi, Allah yana gaggawan karɓa. Ba a so kawai mutum ya zo addu'a kawai ya daga hannu ya ce, "Allah ka ba mu lafiya, Allah ka raba ni da kaza, Allah." Musamman mutum zai tashi da daddare ya gaya wa Allah, ka yi wa Allah kirari, ka yi shimfiɗa da kiran sunannakin Allah: ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Almaliku, ya Alƙuddusu, ya Assalamu, ya Almu'minu, ya Almuhaiminu, ya Aljabbaru, ya Almutakabbir, ya Almuhaimin, ya Al'azizu, ya Alghaffaru, ya, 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 ka ta yi. Bayan ka gama lissafa sunannakin shi wanda ka iya riƙewa, sai ka ce, "Ya mai waɗannan sunannaki masu kyau, ka biya mun buƙatata." Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Allah yana da kyawawan sunannaki masu kyau. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi da wannan sunannaki. "Wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun." Ku bar waɗanda suke barna a cikin sunannakin Allah, sai Allah ya musu sakayya akan abin da suke aikatawa. Don haka, ya kai bawan Allah, idan za ka yi addu'a, to ana shimfiɗa da yi wa Allah kirari, ana shimfiɗa da kiran sunannakin Allah. Wasu malamai suka ce idan arziki za ka nema, to ka riƙe sunan ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku. Idan kyautar wani abu kake so Allah ya maka, ka ringa ya Wahabu, ya Wahabu, ya Wahabu. Idan ilimi kake so Allah ya baka, ya Alimu, ya Alimu, ya Alimu. Duk abin da kake neman Allah ya baka, ka nemi sunan da ya dace da irin wannan buƙatar taka, sai ka roƙi Allah. Wannan ladabi ne Na daga cikin ladabobin addu'a. Abu na biyar, ba a so mutum ya rinka yin mummunan addu'a a kan shi ko a kan wani. Kamar ka ce Allah ya kiyaye, ka ce Allah ya halakar da kai ma kai ka gaji. Wani abu ya dame ka, talauci ya ishe ka, bakin ciki ya ishe ka, ka daga hannu ka ce kai Allah ma ya halakar da kai, Allah ya sa kai hadari ma ka mutu a huta da kai. Ba a yin addu'a ala nafsi. Kamar mutum ransa ya ɓace ce tun da ba kwa sona, tun da kaza, Allah ma ya ɗora masa ciwo ya ma mutu kowa ya huta. Ba a yi. Haka kuma ba a mummunan addu'a ga wani. Allah ka halakar da wani, Allah ka kashe wani, Allah ka sa ya rikito daga sama, Allah ka sa ya mutu, Allah ka sa ya hadari, Allah ka sa wuyansa ya karye. Ba a yin addu'a wa wani a haka. Idan maƙiyi ne ka ce Allah shiryar da kai, ya shirya da shi. Idan cutar ka yake ka ce Allah ya kare ka daga cutarsa. Idan makirci yake kulla maka ka ce Allah ka mayar masa da makircinsa kansa. Amma mummunan addu'a akan wani ko dukiyar wani, Allah ka sa wani ya yi gobara, a'a ba a yi. Allah ka sa barayi su zo sace kuɗin wani, a'a ba a yi. Allah ka hada shi da 'yan fashi da makami, a'a ba a yi. In ta kuskure mala'iku suka amsa ya dawo kanka fa ka shiga uku. Kai dai in kana jin haushin wani ko ya shiga hakkinka ka ce Allah ka karɓa min hakkina a wajen wani, shi Allah shi ya san hanyar da zai iya karɓa maka hakkinka a wajensa ka samu biyan buƙata ba tare da ka masa mummunan addu'a ba. ‘Ya'yanka, duk inda ɗanka ya ɓata maka rai baka ce Allah ya tsine mashi, baka cewa Allah ya halakar da shi. Ina iyaye masu tsinewa ‘ya'ya? Wa ya ce ku tsinewa ɗanku? Lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la'ana. Annabi bai zamanto mai la'anta mai tsinuwa ba fa sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin abin da musamman mata suke yi, bini bini ki cewa yaro Allah ya tsine maka. A a a a. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar uwa ko uba. Addu'ar alheri yayi a ɗansa ko sharri yayi a ɗansa, shi uba ko uwa da yayi addu'a Allah yake karɓa akan ɗan shi. Shi yasa ake so kullum ku iyaye bakin ku ya zama na alkhairi akan ƴaƴanku. Duk abin da yaro ya maka ranka ya ɓaci, ka koma gefe ka ce ya Allah ka shirya da yaron nan. Amma wallahi ka buɗe baki ka yi mummunan addu'a kan ɗanka, idan ka gan shi a hanya yana fashi da makami, kar ka zargi kowa, addu'a ka ce. Idan ka ga ɗanka ya zama kasurgumin ɓarawo, watakila ka yi ta tsine mai albarka tun yana yaro. Idan ka ga ɗanka ya zama mashayi, ɗan ƙwaya, watakila ba ka yi masa addu'a ta ƙwarai ba. Don haka ba a yi wa mummunan addu'a wa yaya, ba a yi mummunan addu'a wa miji, ba a yi mummunan addu'a wa mata. Kwanan nan wata mata take min fatawa cewa ita gaskiya tana da matsala da mijinta. Na ce me ya haɗa ku? Ta ce wallahi da na bata min rai, da na bata masa rai sai ya zo rinka cewa ke dai Allah ya tsine miki albarka. Haba dan Allah malam, yanzu mijin da ya je makaranta, mijin da ya taba sauraron ilimi, zai buɗe baki ya ce wa matarsa uwar 'ya'yansa ya ce Allah ya tsine mata albarka. Wannan wani irin mutum ne wannan? Shi sa mun gaya muku daina auren jahilai. Duk wacce za ta yi aure ta gwada shi, me ka karanta, wani littafi na addini ka sani, wani majalisi kake zuwa na ilimi. Amma tsiyarku kwaɗayin duniya ya fi muku, kwaɗayi ne a gabanku. Wace riga ya zo da shi, wace mota yake hawa, wani gida yake da shi, ba kwa bincikan addinin mutum. Sai ya zo ya aure ki, ya zo ya ta gana miki azaba a gidanki, ki damu malaman islamiyya ki da fatawa. Alhali lokacin da zaki aure shi baki nemi shawaran malaman ki ba lokacin da zaki aure shi. Ku auri masu addini. Iyaye, ku ba da 'ya'yanku ga masu addini. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ku aura da 'ya'yanku masu addini, ba wai mai kuɗi ba ko mai kadara ba ko mai kaza ba. In an samu mai addini, mai kuɗi, mai addini, mai rufin asiri, wannan abu ne mai kyau. Amma mace ta rufe ido, ita abun duniya ne a gabanta, za ki zo za a aure ki, ki ɗanɗana kuɗanki a cikin gidanki. Haka matan nan ta ce, sai ya ce wai Allah ya tsine mata albarka. Akwai uban da Da yaron su ya masa laifi, ko gona ne bai je ba, na tsine maka albarka, tsinanne. Akwai uwar da kai dai Allah tsine maka. Haba hajiya, ke yanzu da ana tsinewa har ki a girma ki aure ki zo ki haifa ɗan da zaki tsine masa albarka. Da ana tsinewa da taki uwar ta tsine miki, ai yanzu da kin tsangalce. To wallahi da yawa da kuke ganin 'ya'yanmu suke lalacewa a kwararo a titi, tun suna yara ne iyayensu bakin iyaye, iyaye ba san bakinsu yana da muhimmanci ba, su yi ta faɗin munanan maganganu akan yayansu. Barin ba ku kissa, wata kissa da mahaifiyata, ni ban girma da mahaifiyata ba, ban santa ba, ban zan iya cewa ga yadda take ba. Amma wata abokiyar mahaifiyata wata rana na je gaishe ta sai da ta sani kuka. Ta ce, ka ganni nan? Na ce eh, ni na ɗauke ka ranar da aka haife ka, ni na mahaifiyarka tana haihuwarka ni na fara riƙe ka. Na ce ni ɗan? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce kana yaro kana da kuka. Na ce yau kuma ni yanzu gashi ba na son yaro mai kuka. Ta ce kuka ne da kai. Ta ce akwai wata yayarka da ka fara girma sai ta rinka dukanka tana zungurinka. Ta ce kuma kana da katon kai lokacin kana yaro. Sai ta rinka, wata yata ne, sai ta rinka in an ba ta reno na kenan sai ta rinka zungura kan shakken kuka kaza kaza. Sai mahaifiyata take ce mata ki daina gaya masa haka, wannan kan da kike gani karatu ne a ciki. Wallahi wannan mahaifiyar ta malam ba ita ta sa ni a islamiyya ba, ta mutu. Ba ita ta sa ni na haddace Qur'ani ba, ba ita ta sa ni kaza ba, ta tafi. Amma kyakkyawan fata da wata yata da take mun azaba, take buguna, take ceto na, ka duba kaga masha Allah, alhamdulillah, alƙalli ina koyar da yara a islamiyya yi. Ta haka iyaye ku rinka gaya wa 'ya'yanku alheri, ku daina gaya wa 'ya'yanku sharri. Duk inda ɗanka ilalace kai mai addu'a Allah shirye da shi, ba wai ka goyi bayansa akan barna ba. Sannan daga cikin abubuwan da ake so ina addu'a, a rinka daga hannu sama. Abu na shida kenan, inda hali mutum ya daga hannunsa sama ya roƙi Allah, Allah ya masa kaza ya raba shi da kaza. Abu na bakwai, mutum ya rinka faɗan addu'an sau uku. Manzo Allah sallallahu alaihi kana sallallahu alaihi idza da'a da'a thalathan. A hadisi in dai annabi ya zo zai addu'a to yana maimaita sau uku. Kamar ka ce Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu, kaga ka faɗa sau uku. Ko kuma kana neman Allah ya baka arziki, ka ce Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni. Ko kana neman Allah ya yafe wa babanka, Allah ka yafe wa babana, Allah ka yafe wa babana, Allah ka yafe wa babana. Ma'ana ana son addu'ar da mutum zai yi ya rinka maimaitawa mai sau uku. Idan da annabi sallallahu alaihi wasallama da'a salatan. Abu na takwas, mutum ya rinka gabatar da aiki na ƙwarai kafin ya yi addu'a. Kamar kai nafila sai kai addu'a, kai sadaka sai kai addu'a, kai salatin annabi sai kai addu'a, ka dan yi tasbihi sai kai addu'a, ka bawa yaro kyauta sai kai addu'a. Ana so mutum ya kaddim amalan salihan qabla du'a, ya gabatar da wani aiki mai kyau kafin ya addu'a. Abu na tara, inda hali mutum ya yi kuka lokacin da yake addu'a, ya yi kuka, ya zubar da hawaye. Kana kiran Allah kana kuka, kana roƙon Allah kana kuka. Allah yana waiwayan bawa wanda idan ya zo yin addu'a yana zubar da hawaye. Ana so mai addu'a ya rinka zubar da hawaye. Manzo Allah ya ce idan ba ku yi kuka ba ku kirkiri kukan dan Allah ku kirkira. Sannan abu na goma, ana son mutum ya rinka amfani da addu'o'in annabi inda hali, addu'a'ul al'adiyatul ma'thura wanda aka ruwaito daga manzon Allah, suna nan a cikin Hisnul Muslim, suna nan a cikin addu'a war ruqa min al-kitabi was sunna, suna cikin littafan irin addu'a'ul mustajaba. Duk addu'o'i da aka ruwaito annabi ya faɗa, to mutum ya ƙoƙari ya rinka haddacewa ɗaya biyu, sauran abubuwan kuma mutum ya faɗa da yarensa. Abu na 11, duk wanda yake so in yi addu'a Allah ya karɓa, to ya rinka yi wa iyayensa addu'a. Ka roƙar wa iyayenka kafin ka roƙi naka, ka ce Allah ka yi wa iyayena rahama, Allah ka gafarta wa iyayena, Allah ka sa 'yan aljanna ne. Abu na 12, mutum ya rinka yin addu'a wa 'yan uwansa muminai.
Lallai kar ka manta kai ta addu'a kai kai kadai. A'a, ka hada da yan uwanka muminai, ko ka yi musu sai ka yi wa kanka, ko kuma ka yi muku gaba ɗaya. Wani limami ya zo yana yi wa mutane addu'a a masallaci, suna ta amin, to ba sa jin abin da yake faɗa. Yana Allahumma gfirli, suna amin, Allahumma adkhilni aljannata ma'al abrar, amin, Allahumma arhamni, amin, Allahumma, kawai ya juyar da lamirin kansa, Allah ka yafe min, suna amin, Allah ka ji kaina, amin, Allah ka bani, amin. Aba sai ka hada na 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 za ka rinka faɗa. Haka na ga wani bawan Allah a filin Arfa wata shekara mun je aikin haji, mutane sun fi 100 a bayansa, an ba shi lasifika yana addu'a suna amin. Wallahi gaba ɗaya shi kaɗai yake wa addu'ar a kansa, suna ta yin amin. Ku ya hana ku yi addu'a filin Arfa, ya zo yana kuna amsawa, kun je kuna addu'ar bid'a, kuma ya zo yana roƙar wa kansa kuna ta amin. Jahilci bai yi ba. Ana yin tawassuli idan an zo addu'a da kyawawan sunannakin Allah da sifofinsa, na yi bayani. To shi tawassulin kala-kala ne. At-tawassul saka tsani, ladi, lada, matakala kafin ka je wajen Allah, ka yi shimfiɗa, na yi bayani. To akwai wanda yake na bid'a, at-tawassulul bid'i, at-tawassulul mamnu'a. Kamar yaya? Mutum ya zo addu'a ya yi tawassuli da jahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da hakkin ranar Juma'a, ko da hakkin ranar Arafa, ko da hakkin mala'iku, ko da hakkin sallar Juma'a, ko da hakkin kiran sallah. Irin wannan abin da mutane suke, abin da ake nufi, wai mutum ya zo addu'a sai ya ce, ya Allah ka bani abu kaza dan Annabi, ko ka bani abu kaza dan sallar Juma'a, ko ka bani abu kaza dan hakkin ranar Arafa. Wato abin da ake so in za ka yi addu'a, ka gabatar da wata ibada da kai kai naka ne. Annabi yana da daraja, Annabi yana da matsayi, Annabi yana da kima, Annabi yana da ɗaukaka. Yanzu shi annabin matsayin da ya samu a wajen Allah, me kai ka sama masa matsayi? To gyaran shi ne, in za ka yi addu'a da Annabi sai ka ce, ya Allah ka biya min buƙata ta dan san Annabi da nake yi. Kaga san Annabi ibada ne, addini ne ai, ka so shi. Ya Allah ka biya min buƙata ta dan ƙaunar da nake manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ka ce dan Annabi, to ai Annabi shi yayi aiki wa Allah ya samu matsayin, kai me kai a ciki? Shi da aiki, kai da zuwa ka ce a baka saboda shi? A dan hidimar da kai wa Annabi, dan bin sunnar da na yi wa Annabi, dan imanin da na yi wa Annabi. Wannan shine tawassuli da jahin Nabi ko da soyayya da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake almashru'a, wanda yake almamnu'a kuma na yi muku bayani. Ko kawai mutum ya zo ya ce wai Allah ya yafe masa wai saboda albarkacin ranar Juma'a. A albarkacin ranar Juma'a kai ka kawo ta? Allah ne ai ya kawo Juma'ar. Sai ka ce saboda imanin da kai da zuwanka da kai sallar Juma'a Allah ya amsa maka. Wannan shine yana da kyau mutane su gane. Sannan akwai ma na shirka ma, mutum ya zo addu'a kawai ya kira sunan wasu mamata ko annabawa ko salihan bayi, ya ce su ya sa a gaba, Allah ka bani dan wane, dan albarkacin kabarin wane. Allah ya fi ƙarfin wai za a roƙe shi wai sai an haɗa shi da kabari. A'a, ba a yi wannan, mamnu'a ne sanya alwasa'il bainaka wa bain Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai dalilan uku, afwan, akwai wuraren da ake so mutum ya ringa yin addu'a Allah yana gaggawan karɓa. Ga sunan a gurguje. Duk wanda yake so ya yi addu'a Allah ya karɓa, to ya kula da waɗannan wurare. Ko kuma in ce kafin nan bari in faɗi sababin da yake sa a karɓi addu'a. Akwai asbabul ijaba. Na farko, sanin Allah. Mutum ya roƙi Allah ya san Allah ɗin, ya yi imani da Allah ɗin, ya yadda Allah shine mai bayarwa mai hanawa. Wannan yana da tasiri Allah ya karɓi addu'arka. Tawassuli da sunannakin Allah in za ka yi addu'a, na yi bayani, Allah yana karɓa. Rashin cin haram shi ma na yi bayani, duk wanda baya cin haram Allah yana gaggawan karɓar addu'ar shi. Da haka idan za ka ce wani ya taimake ka da addu'a, in dai za ka ce wani ya taimake ka da addu'a, to ka nemi mutumin da ka tabbatar halal yake ci. Sannan kuma kyakkyawan zato ga Allah, Allah yana karɓan addu'ar mutum idan yana kyautata zato cewa lalle in ya roƙa ya san Allah zai bayar. Annabi yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna masu yaƙinin Allah zai karɓi addu'ar ku. Kyautata zato, quwwatur raja. Ka ji cewa in dai ka roƙa kana fatan Allah zai karɓa. Ba wani ba da ya zo ya ce to mu dai an ce mu yi addu'a, mu dai mun yi, ko zai karɓa ko bai zai karɓa, Allahu a'lam. Wannan rashin hankali ne. Allah ba a yi masa haka, kuma Allah ba a masa tilas. Kamar ka ce Allah dole sai ka biya mun, Allah dole a karɓa mana. A'a, ba a yi wa Allah haka. Wani cewa ya yi, yayi malamai suna ta wa'azi, a je umra a yi addu'a, Allah yana karɓan addu'a a umra, a je haji a yi addu'a, malamai suna ta faɗa, to mu dai mun biya kuɗi mun je mun yi. Kaga wannan akwai isgilanci a ciki. Wani abokinsa sai ya ce tab, aini ina dawowa ma daga umran ma ni sata barayi na gamu da su ma gaba ɗaya. Wato Allah bai karɓa, wato maganan Allah yana karɓan addu'a babu ita. Wannan ba daidai ba ne. Ana so mutum ya kyautata zaton cewa in ya roƙa Allah zai bayar. Amfani da ɗaya bisa ukun dare, wannan sababin karɓan addu'a ne kuma wuri ne na karɓan addu'a. In kana so Allah karɓi addu'a ka da dare, ai da wuri, hana kanka bacci ƙarfe 3, 3:30 kafin asubahi, ka hana kanka bacci, ka miƙe kai ta fafatawa. Wallahi duk abin da ka sa shi a wannan lokacin, ina maka albishir, insha Allah sai kaga Allah ya karɓa. Hudurul qalb, abu na takwas, idan mutum yana yin addu'a, ya ringa addu'ar yana zuciyarsa tana allake da Allah. Ba wai kana addu'a zuciyarka ma ba ta kan addu'ar da kake yi ba. Yanzu wani ne aka yana addu'a yana haka, yana addu'a, ana ta labari yana saurara yana haka, wai kuma addu'a yake. Ana addu'a an bugi wani kwano ya juya can yana kalla. Babu hudurul qalb. Ko ana addu'a yana kallon mutane suna wani labari, babu hudurul qalb. Kamar irin mutane ne masu jan carbi. A yau mutum yana jan carbi kuna hira ba, eh wallahi ya kasuwa ya gida, char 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 yana ja, kuna nan dai lafiya, alhamdulillah, kuna fa magana da shi wai yana jan carbi. Wasa kake yi wallahi. Ai nutsuwa ake yi in za a kira Allah, ka mai da hankali ka san shi kake kira tabaraka wa ta'ala. Abu na takwas, kyautata abinci da abin sha, na yi bayani. Abu na tara, mutum ya tuba ya mayar da abin da duk ya zalunci wani. In kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'arka, to ka tuba. Duk laifi ka nemi Allah ya fi maka. Ɗazu wani yaro cikin samari muna tare zuwa nan, ya ce mu yana ta addu'a yana neman Allah ya biya masa bukatarsa, masa addu'a. Sai na ga yayi wani aski mara kyau, ya tara gashi. Sai na ce a ina, ai ka bar hanya, ai ka je ka yi aski. Daga cikin dalilin karɓar addu'anka ka aske wannan abin da Allah baya so. Annabi ya haramta aski alkaza, haramu ne, hadisin Bukhari. Yaro ya tara gashi ya aske nan ya yi kaɗan can ya yi tudu nan ya gangare, haram ne. Ga tashabbu bil kuffar, kama da kafirai. Ka zo ka yi wannan kuma kana jiran Allah ya karɓi addu'anka. Kana ɗagawa kana roƙo, mala'iku suna ganin akan sabo ma kake, Allah zai karɓi addu'anka? Za ka daɗe kana bugawa ba a saurare ka ba. Da haka sai ka je ka gyara, Allah ya karɓa masa addu'arsa. Yawanta aikin ƙwarai sababin karɓan addu'a ne. Duk wanda yake yawan ibada yana aikin ƙwarai, ana sa ran in yana addu'a Allah zai karɓa. Bin iyaye dalili ne na Allah ya karɓi addu'ar mutum. In dai kana biyayya ga iyayenka, to in ka raga hannu ka roki Allah, Allah zai karɓa. Umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna, Allah ya ga kana hanawa a saba masa, Allah ya ga kana umarni a bishi. In ka daga hannu ka roki Allah, Allah yana gaggawan karɓa. To sai lokutan da Allah yake karɓan addu'a, auqatul ijaba, ga sunan kamar haka. Kana gama alwala, ka daina gama alwala ka tashi kawai baka yi addu'a ba. Duk buƙatar da mutum yake da shi, yana gama alwala kafin ka tashi ka roki Allah, ko kai Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin, ko waj'alni minal mutatahhirin, ka tsaya ana a bisa ra'ayin wasu malamai. Ko kuma ka roki Allah duk abin da kake so. Alwala yanzu a cikin kowa baya alwala? Da asuba an jima za mu yi alwala, gobe za mu yi alwala guda biyar.
To lokacin alwala lokacin karɓan addu'a ne. Amma yau mutum nawa ne idan sun yi alwala suke ɗaga hannu su roƙi Allah?
Malam, wasu in sun yi alwala sukan ɗaga yatsa haka.
Wasu na yi su ɗaga yatsa, wannan ɗaga yatsan bai inganta ba, ɗaga yatsan, amma kallon sama ya inganta. Kana gama alwala ka kalli sama ka ta roƙon Allah abin da kake so. Ina tabbatar muku Allah yana gaggawan karɓan addu'a bayan alwala. Abu na biyu, lokacin da aka kira sallah, ladan ya gama kiran sallah ɗin nan kafin a yi ƙad sala, Allah yana karɓan addu'a bayan kiran sallah. Da kayi addu'ar kiran sallah, Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kana yin wannan ka daga hannu, duk abin da kike so Allah ya baki, Allah zai bayar. Da kike nema, arziki kake nema, lafiya kake nema, garanti ne addu'a bayan kiran sallah Allah yana karɓa. Addu'a a cikin sujada Allah yana gaggawan karɓa. Addu'a idan mutum ya sallan nafila ya gama ko kuma ya sallan farilla ya yi du'a'u ibada, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da mutum ya tashi da daddare yana sallah, Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ce yanzu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa duk dare, ƙarshen dare na uku na ƙarshe Allah yana saukowa zuwa wannan saman, yana cewa hal min da'in, ina mai addu'a, hal min sa'in fa'u'tiya, waye mai roƙa in bashi, hal min mustaghfirin fa aghfira la, akwai mai neman gafara in gafarta masa. Annabi ya ce fi kulli laila, duk daren duniya Allah sai ya zo wannan saman yana kira a duniya a ƙarfe 3, 4 na dare.
Malam, wani lokacin wasu wannan suke bikin aure.
A lokacin wasu kuma suke bikin aure, suke kiɗa, suke rawa, suke waƙa. A lokacin wani yake danna budurwa, a lokacin wata take rungumar namiji. La ilaha illallah.
Lokacin suke ban kwana.
A lokacin ake ban kwana, lokacin da Allah yake cewa ina mai istighfari. Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayin Allah na gwarai a lokacin da asubahi ta kusa ana tarar da su idon su biyu suna istighfari. Ke kuma a lokacin kike wai wani biki ban kwana, kuna haɗuwa maza da mata. Wallahi wallahi idan ba ku tuba ba sai Allah ya kama ku. Duk inda mace ta haɗu da ita da namiji aka yi kiɗa aka yi rawa, fushin Allah ne yake sauka a gurin. Ke kin yadda ki zauna cikin fushin Allah? Ku je kuna bayyana tsiraici, kuna saba wa Allah, kuna kashe kuɗi akan saban Allah. An nemi mijin da ƙyar aka same shi, an same shi kuma ana fusata Allah. Yaya za a yi ku zo ku haifi yaya masu zuwa masallaci? Yaya za ku yi ku haifi yaya mahaddata alkur'ani? Yaya za a yi ku haifi yaya su zama shugabannin al'umma? Yaya za a yi ku haifi yaya su zama mutanen arziki? An sassaɓa wa Allah. Wata yarinyar a wannan daren samari suke lalata ta, ba ta taba zina ba, a wannan daren za a lalata ta. Wata a lokacin za a zo a tattaba jikinta a yi zina. Manzo Allah ya ce al'ainu tazni, ido yana zina, wa zinaha nazru, zinan ido shine kallo. Wal yadu tazni, hannu ma yana zina, wa zinaha al-batsh, zinar hannu shine ya taba. Duk hannun da ya taba yarinya da ba tasa ba zina ne. Duk yarinya da ta ɗauki hannunta ta shafa jikin saurayi da ba nata ba, wallahi zina ne. Wal rijlu tazni, annabi ya ce kafa tana zina, wa zinaha al-khuta, zinan kafa shine takawa. Wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadibu. Ku ji tsoron Allah. Faqad ja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Irin wannan al'ada da irin wannan ɗabi'a da mutane suke suna fusata Allah kuma su ɗaga hannu su ce wai Allah zai karɓa. Bayan kun gama sa Allah ya yi fushi, ya za ya karɓa addu'a ku? Daga yin addu'a da la'asar ranar Juma'a, Allah yana gaggawan karɓan addu'a ranar Juma'a bayan la'asar. Ku rubuta ku ajiye, ba lokaci da ba zan da sai duk sai na kawo muku hadisai a kai. Yin addu'a lokacin da ake shan ruwa, duk wanda ya yi azumi na farilla ko na nafila, annabi ya ce ana so a yi addu'a a lokacin, saboda lokacin shan ruwa lokacin karɓan addu'a ne. Allah baya juyar da roƙon Allah da aka yi bayan shan ruwa. Addu'a ranar Lailatul Qadri, cikin dare, daren Lailatul Qadri, Allah yana karɓa. Addu'a a filin Arafa, Allah yana karɓa.
Addu'a a filin Arafa, addu'a a Safa, addu'a a kan Marwa, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da ake yin ɗawafi, Allah yana karɓa. Addu'a idan ana ruwan sama, Allah yana karɓa. Addu'a idan mutum ya je aikin hajji ko umra, Allah yana karɓa. Addu'a idan mutum ya sha ruwan Zamzam, hadisi ya zo, annabi ya ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Addu'ar iyaye, in kana neman buƙata ka je babanka ya ma addu'a. In kina neman buƙata ki je mahaifiyarki ta miki addu'a. In Allah ya taimake ka, iyayenka suna maka addu'a, Allah yana karɓa. Addu'ar matafiyi, duk wanda yake kan tafiya, insha Allah yana cikin tafiya ya daga hannu ya roƙi Allah, annabi ya ce Allah yana karɓan du'a'ul musafir. Addu'a lokacin da ruwan sama yake sauka, in dai ana ruwan sama, in mutum ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da mutum ya yi zikiri, ya karanta Qur'ani zai tashi, ko ya salata annabi zai tashi, Allah yana karɓa. Addu'a lokacin da aka ji zakara ya yi ƙara, ya yi ƙara, in dai kuna da zakara a garinku, a gidanku, in dai zakara ya yi ƙara, to ku daga hannu ku roƙi Allah. Manzo Allah ya ce in ka ga zakara ya yi ƙara, to ya ga mala'ika ne. Addu'a lokacin da mutum ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, duk wanda yake so ya yi addu'a Allah ya karɓa, ya shimfiɗa da wannan addu'ar, Allah zai karɓa addu'arsa. Wanda aka zalunce shi, da an cuce ka, kana ɗaga hannu ka ce Allah ya isa, Allah zai karɓa. Du'a'ul mazlum, in ka cuci wani yayi addu'a a kanka, wallahi Allah yana karɓa. Addu'ar da aka yi Allah ya isa, in dai mutum ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa, to Allah kuma ya isa ɗin. Allah yana cewa ya isa kuma ya karɓa. Da haka ku ji tsoron Allah ya isa. Addu'ar uba akan ɗan shi, addu'ar uwa akan ƴarta, addu'ar sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan du'aul istighfar, sayyidul istighfar, wannan addu'ar annabi ya ce duk wanda ya yi ta da safe ya mutu a wannan safiyar dan aljanna ne. Duk wanda ya yi ta da yamma ya mutu da wannan yammacin dan aljanna ne. Addu'a mara lafiya, duk wanda yake kan gado ake nukurkusarsa yana ciwo ba lafiya, Allah yana karɓan addu'arsa. Duk wanda ya zikiri ya ambaci Allah da yawa, Allah yana karɓan addu'arsa. ‘Yan kwana musulmi, saboda ƙurewar lokaci abubuwan suna da yawa. Wannan ita ce jakar da na kawo muku a wannan unguwa mai albarka, tsaraba kenan akan addu'a. Ina fatan kun amfana kuma Allah samu amfana gaba ɗaya. Na san akwai tambayoyi, su ma wani ilimi ne mai zaman kanshi. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya yafe mun. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aiwa. Ana so ya fito
saboda masu Bismillah.
masu ɗauka. To. Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka fara kuma muka kai ƙarshe, ko da yake lokaci bai ba da daman a baje kolin abubuwa da ya kamata ba, amma ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. A taƙaice za mu je kai tsaye kan tambayoyi. Tambayoyi suna da yawa gaskiya, tambayoyin suna da yawa, amma mun iya ƙoƙari wayanda aka iya karantawa ainihin an yi ƙoƙarin ɗaukan wasu daga ciki har zuwa lokacin da za a dakatar. To saboda haka wanda ya ji tambayarsa, to a Allah ne kaddara za a karanta, wanda bai ji ba kuma Ubangiji ta'ala bai kaddara za a karanta ba, sai ya ajiye tambayarsa wani lokacin.
To, insha Allah ta'ala, mai tambaya na farko da za mu fara da shi, wannan na tambaya cewa tana so ta sani, shin wajibi ne mace ta dinga gayar da, ma'ana ta dinga gaisar da surukanniyanta safe da yamma, daidai lokacin da kuma miji ya tsara mata wannan lokaci? Dole ne sai ta yi wannan gaisuwar safe da yamma kuma a lokacin da miji ya tsara mata? Wai in ba ta bi wannan tsarin ba, mijin ya tsane ta, a dangin mijin ma su tsane ta.
Ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, baya cikin sharaɗin aure.
Har ma wasu ce za a sake ta.
Amma kyautatawa ne. Ina so maza ku rinka ganewa, ku daina wuce gona da iri. Aure ɗin nan da kuke gani ba bauta ba ce, kuma mutum ba shi yake zuwa ya ƙirƙiri wani abu na ra'ayi ya liƙa wa matarsa ya ce dole sai ta yi ba. Matarka kai ta aura, kai aka ce ta yi wa ladabi da biyayya ta bi ka, ba mahaifiyarka ce ko babanka ya aure ta ba. Yanzu idan ta mutu, Allah zai iya kama ta ya sa ta a wuta in ba ta yi maka da'a ba kai a karan kanka, amma Allah bai zai mata azaba ba dan ba ta bi babanka ba ko ba ta bi mamanka ba. Amsa ta farko shine ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. Kamar wanda zai lazumta wa matarsa ta rinka dafa wa mahaifiyarsa abinci ko babansa ko wani abu, tana musu wani hidima, wannan kyautatawa ce kuma yana da kyau a musulunci, amma ba dole ba ne. Ƙarin bayani shine, ko kuma mata, da na ce ba dole ba, ina nufin baya cikin sharaɗin aure ta yadda in baki yi shi ba Allah zai ƙona ki akan wannan auren. Baya ciki, baya cikin sharuɗa na aure, baya cikin dolen aure, amma kuma yana cikin kyautatawa, kuma Allah yana son kyautatawa. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Yanzu akwai wani laifi don kin dafa abinci wa mahaifiyar mijinki? Akwai wani laifi don kin ba wa baban mijinki abinci? Akwai wani aibu don kin gaida mahaifiyar mijinki? Akwai wani kuskure don kin gaida baban mijinki? Ke wace irin mata ce wannan? Dan mijinki ya ce ki gaida iyayensa sai ya zama tashin hankali? Kyautatawa ne, duk mata arziki kuma tana kyautatawa mijinta. Kar ki manta fa, ke ma fa akwai abin da ba dole ba ne. Yanzu ke ma ba dole ba ne gaida ubanki. Kwarai, ba dole ba ne kuma ya gaida mahaifiyarki. Za ki ji daɗi? Ba dole ba ne idan babanki yana kwance sai ya je ya masa. Ba dole ba ne. Amma yanzu abin kin ga ba daɗin faɗa, ba daɗi. Shi aure cuɗanni in cuɗe ka ne. Walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'rufi walirrijali alaihinna daraja. Abu na biyu, ƙin gaida iyayensa, ƙin taimakon iyayensa zai iya kashe miki aure. To abin da zai kashe miki aure, ai sai ki mai da shi dole ki yi shi. Sai ki kwatanta da ki je ki gaishe su, ki ci gaba da zama a gidan, da ki ƙi ki gaishe su ya zuciya sallame ki, wanne fi? Ba gwanda ki haƙura ba, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da ya maida miki dolan, ko da Allah bai sa miki ya zama dole ba, sai ki je ki, za ki ragu ne? Naman jikinki ne zai tafi don kin gaida maman babanki? Maman mijinki? To amma su ma maza ɗin tsakani da Allah ya kamata su ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne namiji ya zo ya takure matarsa, ka ce dai ta rinka gaida mahaifiyarka, ta rinka gaida babanka, lokaci lokaci ta rinka zuwa, shine daidai. Amma ka sa mata ya zama kamar sallar farilla, wannan a'a, watakila tana da uzuri, watakila ba ta da lafiya, kuma shi zai sa lokacin da ya ga dama, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Amma muna ba da shawara, mata ku kyautata wa iyayen mazajen ku don auren ku ya zauna lafiya, kuma ku faranta musu. Kuma duk matar kirki tana kyautata mijinta, tana yi masa abin da ya kamata. Yanzu kaga yana daga cikin kurakuran da ake, malam, sai mutum ya auri mace, sai je ya ɗebo mata 'ya'ya, 'ya'yan ƙannansa, 'ya'yan yayyansa guda biyar, shida, bakwai, Ya tirke mata a gida ya ce dole ta rinka musu abinci da safe da rana da daddare, tana ciyar da su, tana musu kaza. Wannan kyautatawa ne, amma ba dole ba ne. ‘Ya'yan da ta haifa na cikinta shine dolenta, amma ƙaninka ba dole ta ciyar da shi ba, ta yi mai abinci. Yayanka ba dole ba ne, wannan kyautatawa ne. Yanzu wani zai zo ya ce kyautatawa dole sai ka kyautata masa? To ku rinka fikihu, kuna fahimtar aure da matsaloli na aure. Da yawa irin waɗannan abubuwan su ne suke jawo matsala. Yanzu wani fa sai ya sake matarsa fa akan ƙaninsa. Wai kawai ƙaninsa ya zo ya ce ba ta bani abinci ba ranar, ke dan uwan nawa ba za ki a bashi abinci ba, na sake ki. Ka zama ba gidaje. Ai ba dolenta ne ta bawa ƙaninka abinci ba, kai kyautatawa ne. Allah ya ba mu ikon kyautatawa.
Masha Allah. Tambaya ta gaba, wannan na cewa idan mutum bai iya addu'a mustajaba da Larabci ba a sallah, shin zai iya yi da yarensa, da Hausa ko wani?
Malamai sun yi saɓani, wasu sun ce kada a yi wata addu'a sai da Larabci in a cikin sallah ne. A wajen sallah wannan ba damuwa, ko da Larabci ko ba Larabci za ka iya yi. Amma a cikin sallah wasu ce kar a yi addu'a sai da Larabci. Wasu kuma malamai suka ce idan baka iya Larabcin baka yi duka yaran, Allah yana ji. Da haka mutum zai iya yin addu'a tun da bai iya Larabcin ba, ba lalle ba ne wani har ya mutu ma bai zai iya Larabcin ba. To kaga sai ya je ta addu'a, sai ta roƙon Allah da Fulatanci ne, da Yarbanci ne, da Turanci ne, da duk abin da Allah ya hore masa. Haka wasu malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama.
Na'am. Wannan na cewa ya shar'anta a Musulunci mutum ya tsawaita sujjada da niyan yin addu'a a ciki?
Kowace sujjada mutum zai iya tsawaitawa, ai wurin addu'a ne. Shari'a bata ce sai minti kaza ba, minti kaza ba, za ka tsawaita sosai ma iyayen da ka ga dama. To amma akwai kurakuran da wasu ke yi, sai mutum ya zaɓi sujjadar ƙarshe a sallah sai ya rinka tsawaita. Wannan wata bid'a ce a sallah. Ko ya zaɓi wata sujjada ko ta raka'a kaza ita kaɗai sai ya tsawaita, wannan ba daidai ba ne. Sannan abu na biyu, ana kula da kai kaɗai kake sallah ko da mutane. Wanda yake limanci wa mutane to ya sauƙaƙa. Kar ka je ka ɗebo addu'o'inka da buƙatunka kana wa mutane limanci ka tsananta musu har su gaji. Akwai mai ciwon ciki, akwai mai ƙaton tumbi, akwai mai ciwon ƙafa, akwai mai ciwon cinya, akwai ɗan gaggawa yana sauri, akwai wanda cikin sama watakila da gudawa, akwai wanda fitsari ya matse shi, akwai mace mai ciki. Ka zo ustazu bawan Allah, saboda ka karanta muhimmancin tsawaita addu'a kana wa mutane limanci ka zo ka tsananta musu, wannan ba daidai ba ne. Amma in ka je gida kana sallah kai ɗaya a ɗakin ka sallar dare, in ka ga dama kai awa 5 ma a sujada ba laifi. Amma a masallaci a'a. Haka sallah ma ta farilla mutum ya takaita ya yi daidai wa daida, kai ya yi ta doguwa doguwa doguwa. Na'am, karatun Qur'ani abu ne mai kyau, tadabburin Qur'ani abu ne mai kyau, amma manzo Allah ya ce a cikin masu bin ka sallah akwai mara lafiya, akwai gurgu, akwai mai ciwon kafa, akwai mai buƙata, akwai wanda tsayawa yi a masallacin ka kawai da ya ida da sallah zai je asibiti zai ga likita, akwai mai kaza, akwai masu larurori. Shi yasa ba a so liman ya tsananta ya tsawaita. Amma fa idza salla li nafsihi, annabi ya ce idan yana yin sallah shi kadai falyutawwil ma sha'a, iyayen da ya ga dama ya tsawaita. Amma masallaci ana takaitawa, a sauƙaƙa kada a tsananta. Allah gane da mu.
Na'am. Wannan na cewa tunda an ce a aljanna mutum zai zanto yana kewaye da wa'anda ya fi so, to yaya sha'anin yake idan wa'anda ya fi so kuma danginsa ne wanda suke ba musulmi ba?
Magana cewa mutum yana kewaye da wanda ya fi so a cikin aljanna, sai dai yana kewaye da annabawa da manzanni. Amma wanda kake so zai iya yiwa kana son kafiri, zai iya yiwa wanda kake so fasiki ne, zai iya yiwa watakila babanki da yake so baya bin Allah. Yanzu akwai wanda ya bugo min yake cewa babansa mazinaci ne, yace ai mai addu'a, yace babansa yana lalata 'yan mata a unguwa, an sha zuwa ana ja musu kunne. To kana son babanka kuma ka mutu ka shiga aljanna, babanka kuma ya shiga wuta. Wannan magana ba haka take ba, kuskure ne. Kana kewaye da wanda kake so idan ya yi aikin ƙwarai ya shiga aljanna kuma matsayinsa ya kai kusa da kai din. Annabi ya ce akwai mutum ɗaya a cikin ku wanda ya bi Allah, gidansa bene, dogon gida a gidan aljanna, in ka ɗaga kanka Kamar yadda kake hango wata da tauraro, haka zaka gano gidan mutum yana can yana shaƙatawa. Wani kuma gidansa a ƙasa ƙasa, wani gidansa iya faɗi iya ganinka, wani kuma a matsayi iya ibadarka, iya san Allahnka, iya imaninka, iya yalwanka. Da haka maganan wai kana kewaye da wanda kake so, in wanda kake so ya yi aikin ƙwarai yana kusa da kai. Ai ita aljannan ba fa aljanna ɗaya ba ne, kala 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 kala, mataki mataki ne. Shi yasa manzo Allah ya ce idza sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roki Allah ya baku aljanna, ku roki Allah ya baku aljanna firdausi, fa innaha a'la aljinan. Annabi ya ce aljanna firdausi ita ce babban aljanna. Kenan kaga akwai waɗanda ba ita ba, akwai jannatu adinin, ba ta kai aljanna firdausi ba. Ina fata ana fahimta. Sannan mace tana son mijinta, ba lalle ba ne mijinta ya zama yana tare da ita. Idan kin ga kin haɗu da mijinki, to yayi aikin ibada ya samu aljanna. Wannan kan Allah zai haɗa ku a gidan aljanna, in kin shiga ya shiga. Sannan kuma da sharaɗi, duk macen da mijinta ya mutu, ya riga ta mutuwa, in tana so ta haɗu da shi a gidan aljanna, to kafa ta ƙara aure. Saboda malamai sun faɗa cewa ita mace matar mijinta na ƙarshe ne a aljanna. Yanzu in kin yi aure biyu uku, ɗaya ya mutu, kin daɗa aura, kin daɗa kashe shi, ko in ce ya mutu kai, ko ba kin kashe shi ba, sai kika auri wani, sai ya mutu, ko kika riga shi mutuwa, ko shi ma ya mutu, to idan Allah ya je zai duba wane ne mijinki na ƙarshe da ya shiga aljanna, sai a ɗauko sai a haɗa ki da shi, shine mijinki na ƙarshe. Duk soyayyen da kuka yi. Huzaifa ibn al-Yamani wata rana ya gaya wa matarsa, ya kalle ta ya ce, kina so mu haɗu a aljanna in Allah ya kai mu? Ta ce ƙwarai. Ya ce to karki aure bayana, dan ku in dai kika yi aure bayana, wani ya aure ki, wani sahabin ya shiga aljanna, ke ma kika shiga, to sai dai in ganki a gidansa, ni kuma ina tare da nawa matan. Ba fa cewa ne kar ku ƙara aure ba, dan na ga wata tana zazzare min ido. In kin ga zaki soyayya da wancan, kin dage da ibada, ba a sani ba zai shiga aljanna ko bai zai shiga ba, wallahu ta'ala a'lamu. Allah ya ganar da mu. Sai ku dai na san za su yi ta muku tambayoyi bayan na tafi, kwa san yadda za ku yi da su.
Na wannan na tambaya cewa me musulunci yake bayani akan mutum mai takura ma mutane?
Takurawa mutane munin abu ne, laifi ne, haram ne. Iya abin da za mu iya cewa mai takurawa mutane, mai matsanta musu ba da hakki ba, mai takurawa mutane ba da hakki ba, ku ji fa, ya aikata haram, ya aikata laifi. Amma akwai inda takurawa mutum ya halatta. Yanzu matarka ba ta son yin sallah, ka takura mata sai ta tashi ta yi sallah, ka yi laifi ne? Ita a wajenta ka takura, amma kuma ka taimake ta. Yaron ka baya zuwa sallar jam'i, baya zuwa makaranta, ka takura masa sai ya je makaranta, sai ya je jam'i. Shi a wajen su zai ce ka takura masa, amma a wajen Allah ka samu lada. Wani yana da hali, ka isa da shi, baya son taimakon mutane, ka takura masa ya rinka taimakawa mutane, ka taimake shi, ka samu lada, ya samu lada. Da ka takura wadda mutum zai samu laifi a wajen Allah shine takura wadda ka matsa mutum, ka takura masa ba da haƙƙi ba. Dan kar a zo a mun tambaya birin birin, ba mamaki ba ta son yin sallah ne, mai gidanta yana takura mata ta yi sallah, za ta rubuto takarda ta ce ai malam ya ce a daina takurawa. Allah gane da mu.
Na'am. Wannan na tambaya cewa menene ukubar mutumin da shekara da shekaru yana zina, waliyadu billah, har kuma daga ƙarshe ya samu ‘ya'ya na zina, daga baya kuma sai ya zo ya yi aure, bayan ya yi aure a bai tashi gaya ma matar yana da ‘ya'ya na zina ba sai bayan balagansu.
Ha, inna lillahi wa inna Allah sauƙi. Mazinaci fasiki ne, mai zina fasiki ne, mai sabon Allah ne, kuma alkawari in dai ya mutu bai tuba daga wannan aikin ba, to sai Allah ya kona shi. Da haka ki sani lalle mijinki sai ya shiga wuta.
Wannan shine sakamakonsa. Abu na biyu, wannan 'ya'ya da ya ɗebo ya kawo, ba fa ruwanki da su. Ki rubuta ki ajiye, duk da ya mutu 'ya'yanki ne za su gaje shi, ba waɗancan ba, don ba a sani ba tabbas ma 'ya'yansa ne ko 'ya'yan haɗaka ne. Wataƙila shi da abokinsa yake kwanciya da ita karuwar, aka haɗu ta liƙa masa ta ce ɗansa ne. Kasan duk wata karuwa idan ta haihu, to tana neman cikin samarin daduron ta samu ta makala wani, shi ko da yake diga ne sai ya karɓa. Da haka ɗan zina ne, da haka ki bari ya haɗa miki su da 'ya'yan shi. Sai dai in ya tabbata 'ya'yan nasa ne, shi ya sadu da ita, ba wanda yake saduwa da ita sai shi. To wannan kuma akwai maganganun malamai masu yawa, za a danganta 'ya'yan zuwa gare shi ko ba za a danganta ba, za su ci gado ko ba za su ci gado ba. Da yawa malamai sun ce ba za su ci gadonsa ba, ba za a danganta zuwa gare shi ba. Haka malaman mu yawanci suke ba da fatawa. Amma wasu malaman sun zurfafa bincike cewa in ɗan ya tabbata nasa ne, maniyinsa ne, zai gaje shi kuma za a iya danganta shi zuwa gare shi. Sai dai wannan magana ce da sai tana buƙatar dogon sharhi da bayani. Allah ganar da mu.
Na'am. A wannan mai tambaya na cewa menene laifin mutumin da idan yana waje, wato miji wanda idan yana waje yana sake fiska, yana da walwala, amma da zaran ya dawo gida sai turnuƙe fiska?
Manzo Allah yayi wasiya wa maza cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi alheri a cikin ku shine mai kyautatawa iyali. Kuma ya kwadaitar mana cewa mu faranta iyalinmu, yana cikin faranta iyali sakin fuska da dariya. Manzo Allah ya ce wa an talqa akhaka bi wajhin taliq ko taliq, ana so ka rinka haɗuwa da dan uwanka, matarka yar uwanka ne, matarka abokiyar zamanka ne, da sakakkiyar fuska da murmushi. Turbina fuska, rashin dariya, rashin walwala a gida ba abu ne da annabi ya karantar da shi ba, kuma zalunci ne. Kada mutum ya kuskure ya mutu yana zaluntar matan shi. A waje yana dariya, a waje yana sakin fuska, amma a cikin gida yana kuntumewa. Wannan yana nuna rashin wayewa da kidahumanci da kuma dolanci a rayuwa ta aure. Ku faranta wa matanku, ku sauƙaƙa wa 'ya'yanku, ku yalwata wa iyalinku, su ji daɗin zama da ku, ba wai ku matsanta musu ba. Ku samanto a waje kuke sakewa, amma a ciki kuna takure iyalinku, wannan bai halatta ba.
Wannan na cewa shin ya halarta mace mai haila ta shiga masallaci domin karatu?
Ita mace mai haila za ta iya shiga, zance mafi inganci za ta iya shiga. Ai hailar ba a hannunta yake ba, najasar da take jikinta ba najasa ce ainiya ba, sallah ce ba za ta yi ba, amma dan ta zauna ko ta wuce wasu malaman sun halatta. Amma dan fita daga saɓani wasu sun ce in wucewa za ta yi, ta shuɗe ko ta ɗau ƙur'ani ta wuce, za ta iya wucewa, amma ta zauna dirshan a ciki, tabbas akwai malaman da sun haramta. Da haka in kin ji malamin garinku ya ba da fatawa akan haramci, to karki ga laifinsa, akwai wanda suka haramta. Wasu kuma suna ganin cewa za ta iya karatun alƙur'aninta, ba a haramta mata ba ta karanta alƙur'aninta. Na'am.
Wannan na cewa mace ce wacce saurayi ya zo yana neman ta da aure, bai aure ta ba, amma kuma yana bincika mata wayarta, sa'annan kuma yana da tsananin kishi.
Ya ma rena miki wayo ne wallahi. Kai, ku saurare ni, masu bacci su farka, ku ji da kyau zan gaya muku. Karki yadda wani saurayi bai aure ki ba yana ta kafa miki wani dokoki na banza da wofi. Ya ba da sadaki ne? Ya aure ki ne? Ubanki yake ci da ke, yake sha da ke, yake miki komai. Kawai saboda rashin wayan 'yan matan zamani, wai saurayi yana zuwa sai ya ce ba ni waya. Shi yana da ki karɓi tasa wayar? 'Yan mata nawa suke nasa wayan? Bai da haƙƙi, shine nake so nuna miki. Wata ɗaliba ta tambaye ni, ta ce kaza, na ce in ya zo ki riƙe wayan ki, ce a ba komai, in na aure ka ka zo ka bincika, amma yanzu dai ina da sirri na da uwata, ina da sirri na da abokanai na da yan uwana, akwai abubuwa na jikina, akwai abubuwa na larura na. In kin ga kin isa sosai fa, kina da ƙarfi, ki haka. In ko baki isa ba, miƙa masa dan kada ya ƙara gaba ya gudu ya ki dawowa. Abinda ku samari kuke yi, Ku ji da kyau, ba daidai ba ne. Duk wanda bai auri yarinya ba, ba shi da hakkin ya kafa mata dokoki nasa na karan kansa. Haka na maka akwai yarinyar ta bugo min waya tana fatawa cewa yau shekaran su kusan 9 ko 10, duk inda za ta fita unguwa wai sai ta kira saurayinta ta nemi izini. Na ce ke kam akwai banza, ina ubanki yake ke? Yanzu wannan saurayin a ina ya samu aya ko hadisin da ya ce idan budurwarsa za ta je unguwa wai sai ta nemi izininsa? Wa ya faɗa? Ba daidai ba ne.
Soyayya shekara 10.
Shekara 10 mana ana abu dai sai ka ce sallah 5. Baka da haƙƙi, baka da iko. Wata ta ce wai ta fita unguwa wai sai ya haɗu da ita da iyayenta fita fita kawai sai zo kama faɗa, dan me zaki fita baki gaya mun ba, ba zan yarda da wannan ba. Sai ta bashi haƙuri tana kuka. Kin zama banza. Ki ce a'a, ina son ka, kana so na, Allah sa albarka, amma Allah bai baka ikon ka hana ni zirga zirga ba. Amma in ya hana ki zuwa gurin barna ba laifi, in ya hana ki zuwa wajen sabo ba laifi, amma ya kafa miki doka na ƙurilla, ya sa miki ido shiganki da fitanki, bai aure ki ba, wataƙila sai ya gama ɓata miki lokaci daga baya ma ya ga wadda tafi ki haske ko tafi ki yanga ko tafi ki kyau ya ce ya fasa. Ba sa fasawa? Nawa ne maza da suke neman mata su zo su fasa? Ba daidai ba ne. Yanzu wata wallahi malam ya fi shekara 10 iya neman ta. Ta ce malam shi yasa suna saban Allah ai. Ta ce malam wallahi ina aiki ina da mota, sai ya zo ya karɓi mota ta, sai ya karar da man, sai ya zo ya jefan min da ita. Ta ce idan tasa motar ta tsaya ni nake gyara masa. Ta ce ya min alkawari zai aure ni, muka yi ta. Na ce yanzu ke ki shekara 10 kuna neman aure da mutum bai aure ki ba, ya gama da ke ai. Ta ce kuma duk da zai zo gidanmu sai na soya masa kaza da madara da nono. Na ce a da yajin yunwa can yake tafiya. Haka suke samarin nan masu shegen wayo. Wai wani ya zo wai zance, ya dudduba ya dudduba, ya ga wani kwano haka ya dan buɗe shi, sai ya ga ba komai, ashe fiwa wata ne aka sa aka lulluɓe. Sai ya fara cewa yau ba komai ne? Ta ce wallahi ba ni da kuɗi ne. Matsiyaci ko kuma bai bayar ba. Yau ta je ta tambayi uwarta, uwarta ta dan ciwo bashi an bata. Wancan an tambayi baba ya ɗauka bayan saurayi zai zo. Haka samari suke malam, yan renin hankali marasa kirki, su rinka zuwa gidan yan mata ana kashe musu kuɗi ba sa ba da kokobo. Wai sai da ce kai ai wallahi yarinya ta yar mutunci, wallahi kokobo ban taba bata ba, kuma wallahi kaza. Marowacin banza, marowacin wofi. Kana jin burgewa ne? Ka yi shekara 2 wai shi wai burgewa bai taba bata kokobo ba. To ba annabi ya ce tahadu tahabu ba? Ina kyautar da annabi ya ce a yi? A banzan bazara ma mutum a bakin titi kana ba shi kyauta kana taimakon sa, ballanta yari ne kake nema kana aure. Kar ku yadda suna cutar ku, wai wai ai iyayenta sun koya mata kaza kaza ba ta karɓan kuɗi. In ya baki ki karɓa. A shi ba ni ruwa malam. Shi idan aka gasa masa kazan baya karɓa? Ku ban ansa da ku nake. In an gasa masa kaza baya karɓa? In aka masa kunun zaki baya sha? A to shi me yasa yake karɓa? Wallahi Allah bai haramta miki ba. Idan ya baki ki karɓa, in bai bayar ba ki haƙuri, in ya daɗe bai bayar ba to a dan tattauna a ga ya kamata a yi. Ai ƙwarai ku da gaske. Ni fa ba na goyon ba, ni ban yarda ba da wannan neman auren. Ka zo kai ai ta kashe ma kuɗi, kai baka ba 'ya'yan mutane komai. Uwarta ta ta ci bashi ai maka abincin da za a karɓe ka, man da za ta shafa sai ta saya, kwalliyar da za ta yi maka sai ta kashe kuɗi. Wani fa gidansu ba in ya zo ba wuta sai ta je ta nemo kuɗin fetur ta kunna mai janareto. Wallahi zafi zafi nake ji zafi, sai an kunna mai janareto. Matsiyaci kuma ya tashi bai ba da kokobo ba. Kai wanda ku gyara kun ji. Wani ya zo zai aure, wai babanta ya kira shi yana cewa kai ya aka yi ne? Sai uban ya ce kaga in fa kana son yarinyar nan fa ka rinka kyautata mata. Wai sai ya kira ni, mallam ya kamata ku yi wa'azi, ka duba wani uban yarinya da kansa yake cewa wai in riƙa ba yarsa kuɗi. Na ce wallahi bai laifi ba, gani yayi kai marowaci ne, mugun marowaci ne.
Na ce shekarar ka nawa kana nema? Duka duka ba wuce shekara 3 ba. Na ce nawa ka taba bata? Ya ce malam, ya zaka sangarta yarinya da bata kuɗi? Na ce to ita bata dafa ma abinci? Ta ce, ya ce tana dafa. Na ce baka da gaskiya. Ko annabi cewa yi ku ba da kyauta a soku. Da haka duk wanda yake son yarinya budurwa ta so shi, ya ba ta kyauta, ya mata hidima. Ka sai mata chocolate, eh, ka sai mata kayan sakawa, eh, sai mata takalmi, eh, yi mata hidima, sai ta soka. Da hadisi annabi. In bai baki ba, in wani ya zo yana bayarwa, ki ce to ni ba ban gane ba, alamu yana nuna ko ya aure ki ba lalle ya bayar ba. Wallahi ba kwaɗayi nake nuna musu ba, ba kuma cewa ne su yi aure dan kwaɗayi ba, amma magana ta Allah, akwai mazajen da ba su da kirki, akwai marowata. Haka kawai ma'anar so ka ba mutum kyauta, ballantana yarinyar da aka nema aure. Ku gyara, ki taimaka, ke karki kwaɗayi, kai kuma karkai rowa. Baina zalika qawama.
Yawwa, wannan tambaya na biye da bayanin da malam yayi. Wannan mace ce take cewa mijinta yana da hali, yana biya ma wasu mutanen daban bukatunsu idan sun nema, amma kuma ita da kuma su a gida da ƙyar da maƙyarƙyata yake biya musu bukatu.
To yanzu dan Allah malam, ku ji irin wannan abu. Na gaya muku mazan nan ba su da kirki, ba ku yadda ba. Kuma wallahi da yawansu suna nan masu irin wannan ɗabi'ar. Inuwar giginya na nesa kashaki. A waje dai zai taimaki wasu, amma gidansa zai kuntata musu. Wannan ba daidai bane, ba shari'a bane. Annabi mutum ne mai kyauta, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai bayarwa. Duk wanda yake koyi da annabi to ya aiki da hadisin nan, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku mai kyautatawa iyalinsa, mafi alheri. Yanzu kai baka so ka zama cikin masu alheri? Yace ni ne na fi ku kyautatawa iyali. Da haka duk wanda baya kyautatawa iyalin shi baya koyi da annabi. Allah gyara, amma ki ci gaba da hakuri, yawancin su haka suke, sai dai hakuri. Za mu yi ta musu wa'azi kam.
Wannan na tambaya cewa yana da abokansa da kuma danginsa waɗanda suke aikata ayyuka na sabo da kusakurai. To amma kuma idan ya ce zai yi musu magana za su tayar masa, yana jin tsoro, to yaya zai yi da su?
Ya haɗa su da limamin da suke sallah bayan shi, ko ya haɗa su da malamin da suke girmamawa suke respecting, ko ya rubuta musu a takarda ya aika musu. Idan har ka zo a ta dalilin wa'azi wa mutum da jan hankalinsa zai iya sa ku samu saɓani ko ku yi faɗa, sai ka canja uslubi. Ba dole dole kai sai kai mai ba. Yanzu in na san ni ne, in na yi wa wannan malamin magana zai jawo shi na, sai na ƙi mai magana, sai in faɗi saƙon malam wannan sai ya gaya masa abin da nake so, biyan bukata. Wataƙila ni ban isa na gaya masa ba, kai ɗin ma wataƙila matsayinka da nauyinka da iliminka da darajarka a idansu bai kai kai musu nasiha su ɗauka ba. Da haka ka sa wanda ya fi ka yi musu. Wallahu alam.
A wannan na tambaya cewa yaya za a yi ko kuma yaya zai yi ya inganta haddarsa ta Alkur'ani?
Ita hadda Qur'ani yawan maimaitawa ne yake rike ta. Duk wanda yake so ya rike Qur'ani kawai ya ta yawan karanta, ba wani dogon turanci, ba wata addu'a, ba wani abin da zaka rubuta. In ka yi addu'a sai ka karanta fa, kar wani ya je kwanta a bacci ya ce wai zai yi addu'a haddasa ta zauna. Wallahi sai ka nika, ko wani fahami da za a baka. Qur'ani yana zama ne akan niƙa, yawan karantawa, yawan maimaitawa. Ina maka albishir, in dai za ka karanta ka maimaita zai zauna. Yanzu inda ake ci gaba, duk yaron da ya haddace Qur'ani to yana zuwa ya sake sabuwar sauka, duk shafi ɗaya sai ya maimaita shi sau 100. Bayan ya haddace shi ya sauke, sai ya maimaita sau 100 kafin ya ƙara gaba. Sai ya yi saukarsa sau 100 100 100 100, duk adadin shafin Qur'ani. Sannan ya zo ya ƙoƙarin rubuta shi, sannan kuma ya rinka sallar dare da shi, sannan ya rinka yawan muraji'arsa. Duk wanda ya rike wannan Qur'ani bai zai bar shi ba har ya mutu. Amma yara ku zo kuna kallon waya, duk wanda ya rike waya yake chatting, ina zai rike hadda? Duk mai shiga Facebook, mai shiga WhatsApp, mai leke-leke da dube-dube, kullum idan ka yana kan waya, ya za ka rike Qur'ani? Ba za ka iya ba wallahi.
Na'am, wannan na tambaya akan cewa mijinta na biya mata dukkan bukatu amma ban da babban bukata tsawon shekara da shekaru, wace shawara wai za a bata?
Ai aiki ya jiga. Ai duk wata bukata idan baya iya biya miki bukatar aure to akwai matsala.
Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya bashi lada. Ga shawara, ki bincike shi, bai da lafiya ne? Idan bai da lafiya, maza maza ku tafi asibiti, gobe ba jibi ba. Ku je asibiti a duba shi. Idan lafiyarsa kalau, yana da wata matan ne ba ke ba, to ya zalunce ki, yana zuwa ya kashe sha'awarsa a wurin wata mata ba ke ba. Na uku, ko dai mijinki yana neman mata ne, yana zuwa ya biya bukatarsa a wajen matan banza, ke kuma matar sunna baya biya miki. Abu na huɗu, watakila ya gaji da ke ne, kun yi shekaru. Wasu mazan suna gajiya da mace, amma suna riƙe ta ne albarkacin 'ya'ya. To in kin shiga wannan yanayi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Kina da zaɓi, ko dai ki lallabo shi, ki ci gaba da kulawa da gyaran jiki da tarbiyyansa da lallabansa, ya dawo ya biya miki buƙata, ko kuma ki nemi ya sauwaƙe miki. Mata, ku sani cewa dole ne, tilas ne, wajibi ne ku yi wa mazajenku abin da za su yi sha'awarku. Yanzu irin wannan ƙauracewan, ba mamaki laifin daga gare ta ne, ba ku sani ba. Yanzu wata mata kazama ce, miji ya zo kwanciya da ita tana wari, ya zai saurare ta? Ba ta masa wasa, ba ta sakin fuska. Wani kullum ya ce in ya dawo gidansa haka yake ganin matarsa a turbine haka, ta turbine fuska. Ya ce me ya faru? Ta ce haka nake, haka Allah yi ni, zaka canja ni ne? To yanzu dan Allah, harka ta alakar aure, ya za a yi ka iya neman mutum ransa a ɓace? Wani miji ya ce ba ta iya yin komai, ni zan ɗauko ta, ni zan jawo ta, ni zan mata kaza, yanda ka san gawa a gaban liman yana wanke ta. Ba dole ya zuciya ba. Wata kuma matar ita wai basarakiya ce. Akwai wani wanda ya kawo ya ce wai ita fa ta gaya mijinta, kai ni fa yar sarauta ce, ni ban baka isan zo neme ka ba. Ya ce wai sai dai ya zo yana magiya, hajiya bismillah, wai sai ya zo ya neme ta. Haba da Allah, ke ɗinwa ba daidai ba ne. Suna da ɗabi'u, wata kuma ƙazama, gadon tarkace, ba gyaran kai, ba gyaran jiki, ɗan ƙanshin da mata suke yi da ƙananan kaya da suke sawa, ɗan abin sha'awa da ake wa miji, a ɗan yi masa wasa da dariya, a ɗan yi waye, ba ta yi. Haka take dinkim. Sai ki dake ta salatin annabi, Allah ya sa albarka. Da haka in ka ga mijin ya ƙaurace, in wancan laruran ne da na faɗa, in bai baki ansa ba, to ki nemi sauwaƙe miki. In kuma kin ga za ki jure sha'awarki, kya samu a aljanna, Allah ya sa albarka. In ko ba za ki iya ba, ki je ki barna, ki ce ya sallame ki, je ki zawarci, ki auri wani zai biya miki buƙata. In kuma halinki ne, to ki gyara. Dan kuɗin ma halin ku ba kyau ba ne. In za ku fita waje ne kuke kwalliya, amma gidanki ɗakin ki kamar daddawa aka rufe.
Wannan ta ce mijinta ko mijinsu na da mata biyu, to sa'an nan ita ta fi ‘yar uwarta yawan ‘ya'ya, amma idan ya zo rabo sai musu raba daidai.
Iyayena maza, ku ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne matar da take da 'ya'ya bakwai da matar da take da 'ya'ya biyu ko uku ka raba musu abin duniya ko abin cefane daidai. Idan ka zo, kowa a matsayinta na mace ka ba ta iya nata kanta, 'ya'yanka kuma duk ka haɗa su ka ba su nasu. Haka ake yi. Dole mai 'ya'ya huɗu, mai 'ya'ya biyar sai ta fi samun kaso da yawa saboda albarkacin 'ya'yanta. Dole wacce take, sai dai in abincin guda ɗaya ake a gida, to wannan kuma za ka sa shi ne a sto, kowa ta zo ta ɗiba ta dafa wa yara. Amma yanzu mutum misali yana raba sabulu, mai 'ya'ya uku sai ya ba ta sabulu guda uku da ita da 'ya'yanta. Wannan kuma tana da 'ya'ya bakwai, sai ita ma ya ba ta sabulu guda uku. Wai ai Allah ya ce ya adalci. Jahili ne kai, baka je makaranta ba. Sai ka ba ta waccar ƙwaya biyu na 'ya'yanta ɗaya, wannan kuma nata ne ƙwaya biyu, 'ya'yanta kuma sai ka ba su guda biyar. Haka ake yi, ba daidai ba ne. A yanzu in haka ne, za ka zo ɗinkin sallah ne, wannan matar taka ƙatuwa ce, babba ne, tana cin atamfa ɗaya da rabi, wacce kuma a bushe take a ƙeƙashe yadda ka san atishawa aka yi ta fito, ita kuma rabin atamfa take ci.
Shikenan sai ka zo ka ce bari ka ba da rabin atamfa su je su raba daidai. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka ki tura mijinki makaranta ya je tambayi malamai. Lalle abin da yake ba daidai ba ne, zalunci ne. Akwai kuma tsiyar da yanzu maza suke shi ma, wai namiji wai idan waccan mata tana da 'ya'ya biyar, idan ya zo rabon kwana, waccan amarya sai ya mata kwanan ta biyu, waccan mai 'ya'ya kuma sai ya mata kwana huɗu. In an yi magana sai ya ce wai ai ya mata kwanan 'ya'yanta. Wai yanzu saboda zalunci wai 'ya'ya ma an fara raba musu kwana, musamman idan ya samu uwar gida mai shegen fitina. Malam, ina gaya maka wallahi idan baka dage da addu'a da salatin annabi da zikiri ba, in uwar gidanka ta danne ka fa baka tashi. Duk wanda uwar gidansa ta riƙe masa wuta baya iya motsi. Sai kayi da gaske. Mata in suka samu dama murkushe namiji suke su sashi ta saban Allah. Ka yi ƙoƙari ka daidaita tsakanin matanka don kakka tashi kiyama Allah yana fushi da kai.
To ya'yan uwa, tambayoyin suna da ɗimbin yawa, to amma ganin cewa dare ya yi, an gaji, za a je a huta, kuma an taso daga nisa, za a dakatar da tambayoyin a haka. Sai dai ga wasu tarin takardu su ma masu yawa, amma kusan gaba ɗayansu kusan magana ɗaya suke yi, daga masu cewa suna neman addu'a Allah ya ba su mazaje na ƙwarai na gari, wasu kuma mataye na ƙwarai na gari, zawarawa da budurwi, da kuma ma masu neman addu'a ‘ya'ya da suka fanɗare, da masu neman a yi ma iyayensu addu'a, da marasa lafiya. Duk wannan su ne dai suke cikin wayannan tambayoyi.
To sai ai haƙuri saboda yanayi na lokaci, ba yanda za mu yi. Akwai dattawa a cikinmu, akwai sarakuna a cikinmu, akwai mata masu rauni, wasu daga nesa suka taho, kuma dare yana yi, 11:30 yanzu, kusan 11:30. Ina amfani da wannan dama, duk wacce ta rubuto takarda ko wanda ya rubuto takarda a cikin larurorin da malam ya faɗa, za mu sa su a cikin addu'o'i, Allah ya biya musu bukatunsu. Yara 'yan mata da suka yi kai munzalin aure ba mijin aure, Allah ya ba su miji na ƙwarai, kuma Allah ya sa su zama su ma na ƙwarai. Iyayenmu da suke tare da mu, Allah ya ba mu ikon yi musu da'a da ladabi da biyayya. Marasa lafiyan cikinmu, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan makaranta, me suna makarantar? Darussalam Bissa. Mun yi wannan muhadara, mun yi wannan lecture, mun yi wannan wa'azi a farfajiyar makarantar Bissa a unguwar Darussalam a garin Yawunde a ƙasar Kamaru. Da haka muna addu'a Allah sa albarka a wannan makaranta. Mun ji labari cewa ana ɗaukar nauyin marayu, ana taimakawa marayu, ana kulawa da marayu. Wanda yake taimakawa wannan makaranta a duk inda yake, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya yawaita mana irinsu da yawa a ƙasar Kamaru. Ubangiji, abin da yake bayarwa ka sa albarka a ciki. Malamai da aka ba su amanar su kula da wannan makaranta, Allah ka sa su riƙe amanar. Muna addu'a ta musamman: Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najjina bi rahmatika minal qawmil kafirin. Ya Allah, wannan ƙasa ta Kamaru, Allah ka ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ka kare dukkan fitintinu a cikinta. Ya Allah, ka ba da arziki da yalwar arziki. Malamanmu, Allah sa musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah sa musu albarka. Matanmu, Allah ya sa musu albarka. Waɗanda suke da larurori a nan gurin, Allah ka biya musu bukatunsu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar, Allah ka tsare musu lafiyarsu. Shugabanninmu da suke tare da mu, Allah ka ba su imani, ka ba su haƙuri, ka ba su dangana, kuma ka sa mutane su musu biyayya. Waɗannan bayan Allah suka zo suka karɓe mu hannu biyu, Allah ka tsaya musu akan abin da suka sa gaba. Ubangiji Allah, ka raba su da lalacewa, ka raba su da fandara, ka raba su da makiya, ka raba su da masharranta, ka raba su da abokanan gaba. Duk abu na tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka kiyaye. Allah kuma ka sa mu gama da duniya lafiya. Mu ma da muka taho daga wata ƙasa duniya, Najeriya, Allah ka mai da mu ƙasashen mu lafiya. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ɗaukaka imani akan kafirci, ka ɗaukaka tauhidi akan shirka. Ubangiji Allah, ka sa aljanna makomar mu. Ya Allah, yadda muka zauna a wannan guri muka saurari faɗakarwa don kai, Allah ka yafe mana zunubanmu.
Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Duk wanda yake da buƙata, Allah Ubangiji ka biya masa bukatarsa. Yaranmu da suke shaye-shaye, Allah ka shiryar da su. Yaranmu da suke shaye-shaye, Allah ka shiryar da su. Yaranmu da suke shaye-shaye, Allah ka shiryar da su. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.